نبينا وحبيبنا محمد صلوات الله وسلامه عليه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda aka alkawarta satin da ya gabata cewa insha Allahu yau akwai gagarumin muhadara wanda za a yi akan abin da ya shafi aƙida, kuma Allah ya ƙaddari malam sun iso domin gabatar da karatu. Muna roƙon Allah ya tabbatar da harshensu akan daidai, kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon amfani da abin da aka faɗa mana. Sa'annan malami na gaba, malamin da zai yi nasiha shine a Sheikh Malam Yusuf Abdullah Yusuf Uba, shine malami na farko wanda zai fara gabatar, wanda aka fi sani da Albani Altanshawi. Na'am, malam, bismillah.
Na'am. Kamar yadda malam ya gabatar, wannan tafiya tamu ta tafiyar matasan sunna, cikin ikon Allah yau Allah Maɗaukakin sarki ya kaddari saduwar mu cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci mai ɗumbin tarihi na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya wa addinin musulunci a cikin wannan gari namu na Bauchi. So insha Allahu ta'ala yau karatun zai gudana kamar yadda aka alkawarta. Kuma yau tattare da mu akwai babban bako mai hidima wa aƙida da kuma sunna a wannan ƙasa tamu ta Nigeria da Afirka da ma duniya baki ɗaya, shine Malam Albani Attanshawi, wanda dukkanin waɗanda suke bibiyan social media alhamdulillah sun san malam ya jima yana yin gwagwarmaya dangane da abin da ya shafi hidima wa addini da kuma hidima na aƙida. So insha Allahu ta'ala yau muna tare da shi, zai gabatar mana da karatu, za mu ji irin abubuwan da yake ɗauke da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abubuwan da za mu ji. Dama tafiyar tamu tafiya ce ta gyaran tauhidi da aƙida da abin da ya shafi wato ainihin riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai dai sha'anin lokaci malam, abubuwan namu mukan takaita ne, za mu ba da minti 30, mun sa akwai abubuwan faɗa da yawa. To akwai full minti 30 insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yaddansa da ikonsa ya tara mu a cikin wannan anguwa mai albarka, wato ta GRA a cikin nan garin Bauchi, a wannan masallaci mai albarka, ba don komai ba sai don wato tunasar da juna akan abin da ya shafi wannan addininmu na musulunci. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu akan daidai, ya ba mu ikon faɗan daidai da kuma aikata daidai. Kafin je ga abin da zan tattauna, ba zan gushe ba ina wato addu'a da fatan alkhairi ga wannan tafiya ta wato matasan sunna. Irin wannan tafiyan ya kamata a ce tuntuni dama akwai ta. Shi addinin musulunci tsarinsa shine ka sanar abin da ka sani. Manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya, ka isar da saƙona, ka isar mini koda da aya guda ne. To gaskiya lokacin da na ga an fara wannan nashatat na tafiyan matasan sunna a cikin wannan gari na Bauchi, wato ana bin anguwa anguwa ana haskawa, ana faɗakar da mutane, ba ƙaramin farin ciki ne ba ƙwarai da gaske. Duk wanda ke bibiya abubuwan da suke faruwa a social media, ran shi zai ɓaci ƙwarai da gaske. Kaga mutum ya fito yana katobara, yana kwaɓa, Idan kuma aka hasko maka, sai a ce maka ai daga garin Bauchi yake. Wanda mu garin Bauchi an san mu, Bauchi gari ne na sunna. To amma sai ya zamanto wasu suna ga irin hayaniyan da wasu 'yan bidiya suke a social media, sai a ringa ɗauka ma kaman garin Bauchin ma akwai 'yan bidiya da yawa a ciki. Alhalin kuma duk mu mun san dama wato iya social media ne. To wannan tafiya ta matasa ta sunna da ta taso, sai ya zamanto tana haska mutane akan wato irin waɗannan du'at ila abwabi jahannam, masu kira zuwa ga wato kofan wutan jahannama. Wani abun ban mamaki shine su wannan matasa masu hayaniya a social media din, wala duk in ka tara su ka tattaro su, idan za ka ɗora su a nahiya ta ilimi, ba malamai ba ne. Za ka ga abin haushi, mutum zai ɗauko magana ta Ibnu Taimiyya misali, baya iya karanta larabcin, bai ma fahimci mai magana take ciki ba, amma kuma sabila da wato zalunci ya ɗauko wai zai raddi wa Ibnu Taimiyya. Sai ga asali bai ma fa gane abin da Ibnu Taimiyya wato yake nufi a cikin wannan maganan ba, amma kuma ya ɗauko zai masa abin nan, wanda duk daga garin Bauchi ake samun ire-iren wa'annan masu shiririta. To sai yanzu ga matashan sunna su ma sun taso, daga mutum ya zo ya yi kwaɓa, ba zagi ba cin mutunci, za a warware duk wannan kwaɓan da wato ya zo da ita cikin hikima Qur'ani da hadisi. Domin mu Ahlus sunna wal jama'a ba mu da wani abu da ya shige Alqur'ani da hadisi akan fahimtar salaf. Shi yasa kusan Ahlus sunna ba sa faɗuwa. Duk lokacin da aka ce maka za a tattauna da Ahlus sunna wal jama'a, to Ahlus sunna ba ya faɗuwa. Me yasa? Saboda da ya riƙe asali alkitabu was sunna, kuma ala fahmi salafi salih, wato Qur'ani da hadisi kuma akan fahimtar magabata. Ka iya kawo aya ka karkatar da ita, ko ka kawo hadisi ka murɗa ta. Kana kawo aya sai mu ce wani magabaci ne ya fahimce ta? Kafin a haife ka, a haifi malaminka, a haifi kakan kakan malaminka, an samu wani malami da ya fassara. Wanda alhamdulillahi daga cikin abin da zaka gane isma ta wato manhaji ta hanyar Ahlus sunna wal jama'a shine da suke cewa a koma tafarkin salaf. Duk wani karatu da zaka ji mutum yana cewa yana yi ko a nuna wani malami a yanzu, idan ka koma can salaf ka ɗebi irin ilimin su da karatun, sai kamar yanzu ba ma malamai kwata-kwata a duniyar nan. In ka koma can sai ka samu kaman ba malami kwata-kwata a duniyar nan. An samu a cikin salaf wanda ya ɗauki alkalaminsa ya rubuta juzu'i, littafi juzu'i ɗaɗɗaya, wato har guda 70. Akwai wanda juzu'i 100 da kaza, wanda wannan lokacin kar mu manta ba kwamfuta na typing, ba biro, alkalami da shi ake rubuta. Idan muka ɗauki littafin Tariku Dimashq na Ibnu Athir, kusan juzu'i 70 ne. Idan ka jera su daga nan za su taɓa kusan silin ɗin nan, za su taɓo sama. To a wancan lokacin idan kana bibiyan aikin da malamai suka sai ka je yanzu kamar ma ba malamai. Idan mutum ana ji ai ya gawurta a tafsiri ne, to idan ka koma can salaf sai ga shi bai ma san komai a tafsirin ba. Dan ka ɗauko irin Ibnu Jarir ne Tabari, wanda tafsirinsa kusan at-tafsiru bil ma'thur yana sahun gaba gaba. An samu wanda sun yi rubutu gabaninsa a tafsir bil ma'thur, amma kusan nashi shi ya fi fitowa, wanda suka ringa zuwa a bayansa a gurinsa suka ringa ɗiba. So ire-iren wa'annan duk karatunka sai ka ji ai wato idan ka haɗa su da ka ƙara su da malamai suka ji yanzu ba a ma karatu. Shi yasa Ahlus sunna wal jama'a ko da yaushe ka kawo sai mu ce to ya salaf suka fassara? Ka zo na ka ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Qul bi fadlillahi, ka ce da falalan Allah. Ce ai falalan Allah wato shine wato aihuwan, wato shine zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aihuwan manzon Allah shine fadlillahi. Wa bi rahmatihi shine shi kuma turo annabi da aka yi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Fa bidhalika falyafrahu, daka si farin ciki wato ayi maulidi. Kana kawo wannan sai mu ce to masha Allah, malaminka da ya mata wannan fassarar, kafin shi an yi malamai bila adadin. Akwai wanda ya fara rubuta tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda shi wanda ya fara rubuta tafsirin Alkur'ani mai girman nan ya cika tafsirin sannan da maganganun sahabbai da maganganun almajiran sahabbai tabi'ai. Shin ko a cikin sa akwai wanda ya irin wannan fassarar? Akwai wanda ya fahimci wato maulidi a ciki? Wala tun da ake rubuta tafsiran musulunci ba a samu wanda suke wannan fassarar ba. Tun daga can karnin farko, shekaran ɗarin farko, ba wanda ya irin wannan fassara ya fassara wani akan cewa a yi maulidi. 102, 103, 104, 105, har ka sauko ƙasa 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 ƙasa.
Har irin su Fakhruddin Razi da ake ga yan bid'a ne, irin su Alusi, irin su Zamakhshari, ko su ba su fassara wannan da cewa maulidi ba. Kai ƙarshe in yasu shi ma bai fassara ta da maulidi ba. Ai ƙarshe kenan. To in yasu shi ma bai fassara ta da ayi maulidi ba. Ka kenan duk wanda zai ce maka ai wannan tana nufi akan maulidi ne, bai da salaf. Iyaka wannan fahimtar ya ɗauko ta aljihunsa ne. Irin wannan fahimtar arna ma suna yi a Qur'ani. Ya ga arne ya zo na karanto ya ce ya cire maka fahimta a ciki. Wani kafiri muna tattaunawa da shi, ya ce mun ai sam da Allah ce zalikal kitabu, kafiri fa kirista, ya ce mun ai Allah da ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, ya ce mun wallahi ba Qur'ani ake nufi ba, ya ce Bible ake nufi. Kafiri fa kirista ya jawo mun wannan, inda na jawo wannan haka ya jawo ta. Sai nake ce masa me dalilin ka? Sai ce Allah ce zalika, domin a larabci zalika ishara ne na abin da ke nesa. Ana nuna da Allah subhanahu wataala zo yana bayani akan abin da suka shafi lamura na aure, na shika. Sai Allah da ya gama kawo sai ya ce zalika amrullahi anzalahu ilaykum. Gaba hukunce hukunce a gaban mu, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa asul idda. Da Allah ya gama kawo, baya halatta a fassara alqur'ani mai girma wato da abin da ya shafi larabci ma na zamani. Akwai larabci na zamani wanda a can baya ba a ma san shi ba. Kamar yanzu misali Hausa, ya akwai Hausan zamani. Yawwa, akwai wani Hausan da idan ka tada Hausawan can can da ba su san da ita ba. Yawwa, to larabcin zamani baya halatta a fassara alkur'ani kwata-kwata da shi. So ya za a iya ana fahimtan kaza? Yanzu misali aka ce Madina a can da yana da bambanci da yanzu an ce Madina a yanzu a larabcin yanzu. Idan an ce as-sayyaratu a yanzu tana da bambanci da larabcin da an ce sayyara. Ai as-sayyara ta zo a Qur'ani, waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum. Me yake nufi da sayyara a wannan gurin? Matafiya. Amma yanzu idan muka ce sayyara, me muke nufi? Mota. Sai ka zo ka ce mota yake nufi a wancan ayan, haka mota ake nufi ba. Da haka dai Ahlus sunna wal jama'a sun samu isma da suka ce a koma gurin salafus salih, in ajiye fahimtar malami na, kai ma ka ajiye na malaminka, na Ibnu Taymiyya ma a ajiye. Ai suna kamar yadda suka riki in yasu ko Tijjani ma haka muka riki Ibnu Taymiyya. To na Ibnu Taymiyya ma a ajiye. Ai shi ma a gaban gaban sa akwai waɗanda wato suka yi ilimi, akwai wanda suka ba da karatu. Shi yasa wani dan bid'a nan garin da ya tashi hayaniya cewa wai Allah yana ko ina, Allah yana ko ina, irin wa'annan shubuhoyin yana kawa. Sai na tashi masa raddi, wanda na masa raddi ɗaya ɗaya ina ga sun kai halka kusan guda 10. Da na tashi masa raddi dan ya gina abin cewa wai a gurin Ibnu Taymiyya muke samuwa, sai na ce to takurin kus, bara mu karanto magana Ibnu Taymiyya ba, duk dalilai da za mu kawo. Na ce masa kai ba Ibnu Taymiyya ba, wanda suka rayu a saman Ibnu Taymiyya, saman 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 su, su za mu je su raba Musa, su Maliku, Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Shafi'i, yan can sama Laysu ibn Sa'd al-Misri, Imam al-Auza'i, Imam al-Bukhari, Muslim. Wa'annan manyan malamai su su raba Musa aje. Ai Ibnu Taymiyya dan baya baya ne, tunda Ibnu Taymiyya har yanzu bai kai shekara 1000 da mutuwa ba, amma yanzu Imam al-Bukhari ya kai shekara 1000 da ɗoriya da mutuwa, Imam Malik ya kai shekara 1000 da ɗoriya da mutuwa. Da haka dai wato tafarki Ahlus sunna wal jama'a salimi ne. Mu ba mafarki a cikin wato harkar mu na addini, ba tatsuniya. Mutum kawai ci ya koshe ya kalli mutane ce kun yi shahada, duk shahidai ne. Haka kwanaki aka samu wani shayi a Kano da ya ce ya koshe tara muridansa a gabansa, ya ce ai duk ɗan Tijjaniya da ya mutu kawai ɗan shahidi ne. Haka wannan ƙarya ne, ka rantse da Allah ƙarya ne, baka fara kanka wallahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, akwai hadisin Ibn Abbas, ƙarin hadisin riwayan Abi Huraira, ya ce wa ya Fatimatu bintu Muhammadin salini ma shi'ti min malin la ughni anki min Allah shay'an. Allah yake ce yake Fatima yar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce roke ni duk abin da kika so na dukiya, ya ce amma wallahi a gurin Allah ba zan wadace ki da komi ba. Nana Fatima sayyidatu nisa'il umma, ita ce shugaban matan aljanna. Ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin na Aisha ta ce muna zaune sai ga na Fatima ta shigo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mata sirri biyu. Sirri na farko ta fashe da kuka, sirri na biyu ta kyalkyale da dariya. Na Aisha take cewa ni ban ga wato ranan da wato sharri ya kusa da alkhairi irin ranan ba. A lokaci guda mutum ya tuntsire da kuka, a lokaci guda kuma ya tuntsire da dariya. Na farko manzo Allah ya siranta mata cewa Mala'ika Jibril ya kasance yakan kawo masa, yakan zo su yi mudarasan Alkur'ani a Ramadana sau ɗaya, amma a wannan shekaran sau biyu suka yi mudarasan Qur'ani. Manzo Allah yake cewa ina ga lokaci na ya kusa, wato ya kusan mutuwa. A wannan lokacin na Fatima ta fashe da kuka. Wasu na cewa an ce annabi ya mutu wai kuskure ne, wannan duk tsiya ne irin na yan bidiya. Ka ce ya mutu, lafazin Alkur'ani ka ɗauko, innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtu kullu nafsin dha'iqatul maut. Kowane rai zai annabi Muhammad rai ne. Da haka wai ka ce annabi ya, wai dai ka ce yayi wafati, duk ɗaya ne, da alwafatu da almautu duk larabci ne. Ita mautin shi muka fi saba Hausawa, ba fi saba da wafat din ba. Da haka duk ɗaya ne. Da haka wannan lokaci ya ce ai ajali yana ga wato ya kusanto masa. A lokacin da na Fatima ta fashe da kuka. Bayan ta fashe da kuka, yi manzo Allah ya kara mata sirri na biyu. Wani sirri na biyu ya ce mata, shin baraki so ki kasance ke ce shugaban matan aljanna ba? To sai sa ta dariya. Sai sa ta to wannan fa mai wannan matsayin wanda maza ta hiya bada'atun minni yu'dhini ma adaha. Manzo ya ce tsoka ce daga jikina, duk wanda duk abin da ya cutar da ita ni ya cutar. Hadisin Miswar bin Makhrama a cikin Bukhari da Muslim. Manzo ya ce duk abin da ya cutar da Nana Fatima to ni ya cutar. Dan lokacin an tashi za a kara mata kishiya, kishiyan ma a gidan Abu Jahal. Manzo Allah ce ina ba za su taba haɗuwa yar annabin Allah da yar gaban abokin gaban Allah ba. Manzo ce ban yadda mata kishiya ba. Manzo ce hiya bad'atun minni, amma manzo Allah ce mata ba zan wadatar da ke komai a gurin Allah ba. To amma kaga mutum kyakkyawan sallah bai iya ba, ya yadda kuma an ruɗe shi akan cewa wai ran tashin kiyama ko shi dan aljanna ne tunda ya bi wani shehi. Haka in ya sai ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani idh annani khalifatu Tijjani muhibatan min Ahmad al Adnani. Wallahi tallahi ƙarya ne. In ya sai ke cewa duk wanda ya so ni, wa man yuhibbuni wa man yarani, duk wanda ya so ni ko ya ganni to fi jannatil khuldi, dan aljannatul khuldi ne bila buhtani, ba tare da kirar ba, ba ƙarya na faɗa ba, wallahi ƙarya ya faɗa, ƙarya ya faɗa. Akwai mutanen da sun ga mata annabin Allah, annabi Nuhu, arniya ta mutu, ‘yar wuta ce, Allah ce tana wuta. Annabi Lut, matan shi Allah ce tana wuta. An dan annabi Nuhu, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafir, qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, qala la 'asima al-yawma min amri Allah illa man rahim, wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Hadda ya ce qala ya rabbi innahu min ahli, ce innahu laysa min ahli. Dan shi ne fa na cikin sa, ga baba Annabi Ibrahim dan wutan jahannama, ya abati ya abati ya abati. Wannan kenan a takaicen takaitawa abin da zan tattauna akan shi akan al-aqida, kamar yadda dama darasin akan aqida ne. Zan kamo iya dan abin da muka tsaya, lokaci ya tsaya, insha Allah za mu tsaya sai a wani lokaci sai mu dora. Idan an ce al-aqida, wato farko wato mu duba ma'ananta ne ake nufi da al'aqida. Yau jama'a da yawa za suna cewa mu Ahlus sunna ne ko ni sunna ne, amma ga bai ma fahimci sunnan ba. Kana kallon wani kana ce masa dan bid'a, alhalin kai ma idan da za a dan binciko ta yi a cilla ka gidan. So ya kamata ka fahimci gidanka da kyau. Idan ka gane aqida ta sunna, ka gane manhajin salaf, to ba wani abin da zai girgiza kafanka. To amma wani sa za ga wani za ka samu har a cikin malamai suna ce su Ahlus sunna ne, amma ya ga ya kama wata hanya wanda ba ta Ahlus sunna ba ne. Zai ga ya karkace a usul wa manhaji na Ahlus sunna wal jama'a, aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Na farko suka ce an ce al aqida a larabci min al aqat, shine ashadd war rabat, wato daura abu a tantame abu shine ma'anarsa a larabci. Daura abu, ka kama abu ka daure shi, shine ma'anar al aqida a harshen larabawa lughatan. Wa min sharri nafasati fil uqat, da wannan ma'anin ya zo a wannan wato aya. Ma'ananta kuma a gurin malaman aqida wato kace huwa al-imanu al-jazimu billahi ta'ala wa bima yajibu lahu min at-tauhid wal imanu bi malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadri khairihi wa sharrihi wa sa'iri ma sabata min usul ad-din. Suka ce wannan shine ma'anan al-aqida al-islamiyya, wato aqida ta musulunci. Suka ce imanul jazim, imani na yanke wanda babu kokonto a ciki, wato da Allah subhanahu wataala. To a nan daidai nan gaba za mu tsaya, a nan za mu ɗan ɗebi duk abin da za mu ɗeba zuwa lokacin mu ya ƙare. In mun samu dama wani lokaci za a ci gaba wa mala'ikati wa kutubi, duk suna babin aqida. Amma da yanzu al-imanul jazim billahi ta'ala a nan za mu tsaya, tunda har yau jama'a mafiya yawan musulmi ba su fahimci Wato iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nan suratul Fatiha da kullum muke maimaita ta, amma har yanzu ba fahimci wannan ayan ba da yawa cikin musulmai. To akan nan za mu tsaya. Wato imani ne yanke da Allah subhanahu wata'ala wanda babu shakka, babu kokonto, babu ɗa. Duk lokacin da misali mutum ya je na cewa an yi Allah nan ɗaya ne, an yi kuwa, to wannan ba musulmi ba, ya bar addinin musulunci. Shakka tana kore mutum imani. Dole ka tabbatar da ita, tabbatarwa ta yankan shakku. Yadda kake da yaƙinin in ka kwanta za ka tashi da safe, to ka yi yaƙinin cewa ba abin bauta na gaskiya sai Allah. Duk wani abu da aka ce na bauta ne, ka yi imani ka yanke na ƙarya ne. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Allah shine na gaskiya, duk wani abu da aka kira shi Allah to na ƙarya ne. Ka yi yaƙini akan haka. Daga ka ji misali ai addinan nan lalimi ake a cikin duhu kawai sai an je can za to kai ba ma musulmi ba ne. Dole ka yi yaƙinin cewa duk wani addini wanda ba musulunci ba ƙarya ne. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu fil akhirati min al-khasirin. Wannan shine tafsirin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuma shine duk saƙon da Allah subhanahu wataala ya turo annabawa da shi. Duk iya sallanka in kai ne ka diƙa matu sala, duk azuminka, duk zakkanka, duk kirkinka, duk iya zamantaka. Sai yanzu akwai wanda kawai su wa'azin sai dai zamantakewa na aure, akan bashi, akan noma, akan wannan duk bata lokaci ne in ba a san aqida ba. Al aqidatu awwalan law kanu ya'lamu. Idan aka san aqida, kowa ma kar iya zamantakewan auren, kowa ma kar da saukin an je can lahira. Amma wallahi wallahi daga ka mutu ba aqida kai asara. Daga ka mutu baka san Allah ba, wallahi kai asara. Hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin na Aisha. Akwai wani bawan Allah da yake ce masa Abdullahi ibn Judu'an. Shi wannan Abdullahi ibn Judu'an yana cikin manya-manyan masu kuɗin jahiliya. Ibn Judu'an tsaban kyautansa in ya baka kuɗi to kai ma ka koma ƙauyen ku ka zama mai kuɗi. Kai ma za a fara zuwa ƙofar gidanka ana taruwa da safe. So yana da kyautan mutumi. Ibn Judu'an a gidansa akwai manya-manyan tukwane wanda duk miskinan yankin gurin da ko ina a gurin a gidan suke zuwa su ci abinci. Ya mutu a wannan lokaci na jahiliya. Sai na sai ke cewa shin zai amfane shi ya Rasulullah? Wannan ya ce wallahi ba zai amfane shi ba. Domin bai taba ce ya Allah ka gafarta mun zunubai na ran tashin kiyama ba. Bai taba ce la ilaha illallah ba, za ce dan wuta ne. Ku ga fa irin kyautansa, ku ga irin sada zumuncinsa, amma za ce duk ba zai amfane shi ba. Idan da akwai mushrikin da za a ɗaga masa kafa to babu kaman Abu Talib. Ko ba haka ba? Abu Talib baffan annabi. Ba irin karamci da bai yi wa annabi ba. Abu Talib ba irin karamci, bai yi gaba da annabi ba, hasali ma masoyin annabi ne. Ke za kwanaki ne wani karatu na ce duk sanka da annabi in baka bauta Allah kai dai wuta zaka tafi. Ka san suwan biya zai ce ai mu masoya su ba za ka taba ji suna karatu akan tauhidi ko aqida ba, sai dai san annabi, san ƙarya. An ce su koyi da annabi sun ki koyi da shi. Kai da kake ƙoƙarin koyi da annabi ma zagin ka suke ba, amma su masoya wallahi ƙarya ne, su ba masoya annabi ba ne. Abu Talib masoyi ne gangaren na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ba shi kariya da duk wani abin da za a kare dan adam. Ce wallahi wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Yace wallahi duk taron da za su yi bai sai su karo su cutar da kai ba har sai lokacin da na mutu, in ji shi Abu Talib. Amma sai gashi zai mutu kamar yadda zuwa hadisin Musayyib ibn al-Hazan a cikin Bukhari da Muslim. Yana kwance maza ce ay am qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Lokacin manzala bai nemi ya sallah ko azumi ko na abu, kawai kalma ɗaya ya ce ya kai babbana ka ce la ilaha illallah kalma ɗaya tak in zama maka shaida a gaban Allah ran tashin kiyama ka tafi aljanna. A wannan lokacin akwai Abu Jahal, akwai Abdullahi bin Abi Umayya suna zaune a wurin, suka ce targhabu. Okay, baya, okay, subhanallah. Jayyid. Yace ya am, ya kai babbana ka faɗi kalma ɗaya tattala ila Allah in zama ka shaida a gaban Allah. Abu Jahal da Abdullahi bin Abi Umayya suna cewa a targhabu an millati Abdul Muttalib. Yanzu zaka ji kyaman hanya Abdul Muttalib, hanyar iyaye da kakanne ta bautan gumaka. Idan ka haka lalle ka ba mu mamaki, kai abun kunya. Karshe dai ce ala millati Abdul Muttalib. Wa fi riwayatin wa aba ay yaqula la ilaha illallah. Yace zai mutu a hanyar Abdul Muttalib.
A wata riwayan yake ce la ilaha illallah. A lafazin Muslim yake cewa wallahi da ba don Qurayshawa za su aibanta ni ba, da na sanya idanka da faɗanta, da na faɗe ta. Bayan ya mutu a wannan lokacin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la astaghfiranna laka malan unha anhu. Yace wallahi sai na nema maka gafara matukan ba a hana ni ba. Manzo Allah ya dukufa nema masa gafara, Allah ka gafarta wa baffana. Sallallahu ya saukar da ma kana lin nabi والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Wannan ayata ma ta sauka innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Dan Allah idan da za a daga wani kafa a ce ai mushriki ne kawai shi ya shige, kuna ga wannan bai cancanci a daga masa kafa ba? Amma Allah subhanahu wataala bai cire wa kowa hula ba. Duk wanda ya mutu yana mushriki, ka rantse da Allah dan wuta ne, ba ka fara kanka. Shi yasa manzo Allah ce idan ka zo shigewa ta makabartan kafare, ka ce ya abokan gaban Allah, ina muku albishir da wuta. Addu'an da ake musu kenan, kai tsaye yan wuta ne, ba shakka ba kokonto. Da haka wato shine al-imanul jazim, shine wannan ma'anar la ilaha illallah, la ma'budu bi haqqin illallah, ba abin bauta na gaskiya sai Allah. Kamar yadda na faɗa, wannan ita ce saƙon dukkan annabawa. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah ce da haƙiƙa mun tura zuwa kowace al'umma, mun tura mata ɗan aika annabi akan abautawa Allah shi kaɗai, sannan kuma a nisanci ɗagut. Ɗagut shine duk wani wanda ake bautansa ya yadda da wannan bautan, sunan shi ɗagut. Kamar Inyas ɗagutu ne. Duk wani abu da kaji ana masa na kambamawa, wallahi wallahi shi ya sa su, shi ya sa su. Mutumin da ya ce Allah ya bashi kun fa yakunu, Allah fa shi da kanshi ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakunu. Allah ya ce Allah lamarinsa idan ya nufaci abu sai ya ce masa kasance, sai kasance. Amma in ya sai ce saqaniyal latif na hawa kankan war rabbi a'tani maqama kun kun. A risalansa Kwanakiriya ya ce wa Allah ya bashi kun fa yakunu, shi ma daga ya ce kun kasance sai kasance. Har ma wani muridinsa mara tsoron Allah ya zo yake cewa ai Ibnu Taymiyya shi ma ya tabbatar cewa bawa zai iya kai matsayin da zai samu kun fa yakunu. Sai kawo wani gura gurbin hadisi, wanda wannan hadisin sai da annabi ya shekara 400 wato da mutuwa aka sami wannan hadisin. Shekara 400 annabi, kaga ba na annabi ba kenan, shekara annabi 400 a ƙasa aka samu wannan hadisin. Wai Allah ya ce bawa na ka bi ni, zan sa ka zamanto kai ma in ka ce kasance sai kasance. Yace kuma Ibnu Taymiyya ya kawo a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa, kuma da gaske Ibnu Taymiyya ya kawo a cikin, ya zo a cikin Majmu'ul Fatawa. To ya zama masa raddi. Ibnu Taymiyya ya kawo a cikin Majmu'ul Fatawa, in ji shi magana idan mutum ya duba cikin Majmu'ul Fatawa zai iya ganin ta, amma kuma ba Ibnu Taymiyya ba ne. Hasali wannan yana cikin rasail wanda aka shigar da su cikin Majmu'ul Fatawa, aka yi cusal wa Ibnu Taymiyya wanda ya tara Majmu'ul Fatawa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani malami ne dan Saudiya, yayi ta zagawa maktabobin duniya, masha Allah, yayi ta zagawa maktabobin duniya yana harhaɗo littafin Ibnu Taymiyya, har Faransa ya je. Allah ya saka masa da alkhairi, yayi ƙoƙari sosai. Amma a gurin shigarwan sai aka samu matsala, ya shigar da wasu rasail kusan guda uku wanda ba na Ibnu Taymiyya ba ne, wanda a cikin wannan maganar ta zo, wanda hasali Ibnu Taymiyya ya yi raddin ire-iren wa'annan maganganun. Almuhim duka da'awan annabawa wato shine abautawa Allah wato shi kadai. Annabi Nuhu shine farkon annabi a ban kasa. Bayan shirka ta yaɗu a ban kasa gurin kambama waliyai da shehunai, wa'annan manya-manyan da gumaka, wato muta gumaka da aka ambace a cikin suratul Nuh, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'a wa yaghus wa ya'uqa wa nasra. Duk waliyan Allah ne, salihan bayi ne. Kai walittakansa safi na Inyasu da Tijjani, su wa'annan gumakan sabiya da su ya tabbata waliyan ne, wanda su kuma su Inyasu da Tijjani duk ba su da bambanci da mu, duk ɗaya suke, lalime ne a du. Ta yi misali mu nan mun fi su kusanci ma da Ubangiji. Amma wannan Ibnu Taymiyya, ai Ibnu Abbas, kamar yadda zo a cikin wato kitabu tafsir a cikin Sahih Bukhari, ya ce bayin Allah ne, waliyai ne, da suka mutu sai aka yi hotunan su, ƙarshe sai aka gina gumakan su aka zuzzuba. Bayan tafiya ta yi tafiya, shedan yanzu zuga mutane ce ai iyayenku sukan je su roki wa'annan mutane. Daga nan aka fara bautan wani. Akwai wani bawan Allah da ya littafin mai suna Iblis, suna littafin Iblis, ya ce shaidan shi ya fara zuwa ya faɗi yayi sujjada wa wannan gumakan. Da ba a san yin ya ake yin sujjada wa wani Allah ba, shaidan shi ya fara yi musu sujjada. Daga nan aka fara bauta musu. Allah ya turo annabi Nuhu, Wal baladu at-tayyib yakhruju nabatuhu bi idni rabbi والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نفصل الآيات لقوم يشكرون. Allah shi kadai ba tare da an sirka an hada shi da wani gurin bauta ba. Shine wanda shine limamin wato yaƙi da shirka a ban ƙasa. Shi ya fara wa'azi akan kar a haɗa Allah da wani. Annabi nu shekara 900. Kun sai ta shirka idan ta yi tsatsa a zuciya sai an yi daga shaye-shaye, shan giya ba. Bai ce a bar zina ko sata ba, kawai zai lallaba ya zo gidanka ya ce kawai kai imani. Abin da kawai ake nema kenan. In dai kai da ba an bauta da gaskiya sai Allah, kawai ka ke haye. Abin da manzo Allah ya ringa yi shekara 3 a ɓoye, bayan ya bayyana da'awan a fili shekara 10, nan ma abin da ya ringa kira sai da ya shekara 13 kawai a bauta Allah shi kadai. To amma wai ka ji wani renin hankali da yan bid'a suke wa mabiyan sai ka ce wai ya ma za a ce mutum yayi shirka? Ai kowa ya san abin bauta. Mushrikai suna wato shirka tana baibaye da su. Ana ce wai ya mutum zai yi shirka? Me ma'anar shirka? Ka karkatar da wani nau'in ibada wani Allah shine shirka. In kwashin goshin ka zai fito tsaban sallah, idan ka ɗauki haƙƙin Allah ka bani, sunan ka arne mushriki. Wannan shine asalin karatun. Idan har in ka ga mutum bai gaya maka ba kawai ko bai sani ba kuma ya ma kara, wanda kuma wannan karan irin ta haramun ne a addinin musulunci. Yau a haɗa kan gaskiya, a haɗa kan tauhidi. In kuma za a ta rabu in dai akan shirka ne, to wal fitnatu akbaru min al qatl. Kowa ya kama gabansa. In dai akan sai mu haɗa akan shirka, wallahi ba mu buƙatar wannan haɗuwar. Kowa ya kama gabansa, kowa ya kama gabansa. In dai ba za a bauta wa Allah shi kadai ba, a riƙe sunnan annabi, a sake kowane shehi, to wallahi mu muna marhaban da wannan rabuwar, madalla da wannan rabuwar. Duk wanda za mu rabu da shi, da mu haɗa shi mu haɗa kan gaskiya. Wanda za mu rabu da shi mu rabu akan gaskiya. Wannan shine a takaitan takaitawa abin da zan isar. Da haka abin da ya shafi tauhidi ko aqida, wannan shine ginshikin rayuwar dan adam. Kada mu yi wasa da wannan. Duk lokacin da ka jana darasi akan tauhidi ko aqida, to ka saurara. Kuma ba manhajin salaf ba ne mutum ka ga ba ruwansa da aqida. Akwai malaman da usulubin su ba ruwansu da aqida, sai dai ko ka ji su akan rabon gado, akan menene. Wallahi ba manhajin salaf ba ne. Manhajin salaf shine aqida sai ta zauna. Kai idan kai sau wani gari kauye aka tura ka wa'azi kauyen, ka gane ba su da aqida, to haramun ne ka fara koyar da su sallah. Haramun ne. Sai ka san sun tabbatar sun fahimci. Me Allah ya ce wa Mu'adh bin Jabal? Falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu an la ilaha illallah. Yace abin da zaka fara kiran su akai shine shaida babu mutuwa da gaskiya sai Allah. Sai wannan ya kafu a zuciyarsu sai ka musu bayani akan sallah. Amma mutane sun je ana shirka, ana tsafi, ana zuwa fado, ana kiran wasu, ana haɗa Allah da wani, ka zo ka ɓata lokaci. Dama ɓata lokaci ba amfani kenan. Da haka duk lokacin da muka ji ana kiran wato da'awa na aqida, kar mu yi wasa da ita. Zan cika da wannan hadisi na cikin wato Sunan Tirmizi, hadisi Abdullahi bin Amr bin al-As. Manzo Allah yake cewa Allah zai kuɓutar da wani bawa a cikin cincirundan bayi ranar tashin kiyama. Manzo Allah ce zai zo da fefofin aiki guda 99, kowanne daga farkonta har ƙarshe sharri ne. Manzo Allah ce kuma kowanne tsayinta iya ganinka, wato shi haɗa kashin shi tai a duniya guda 99. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a ce masa, shin kana da wani alkhairi? Sai ce wallahi babu, kawai jira nake a kora na wuta. Allah sai ce fa innaka la tuzlam, ba za a zalunce ka ba. Sai a ɗauko ta yar bitaka ID card, a jiki akwai la ilaha illallah. Wato duk haɗa kashin shin nan muwahhidi ne, bai shirka, baya haɗa Allah da wani, ya yadda Allah shi kaɗai ne abin bauta, baya zuwa faɗuwa ya ce Shehu. Wallahi ko duk wanda ka kira ka zo faɗuwa ka zama arni, ka yi shirka. Annabi Muhammadu in ka kira ka zo faɗuwa ka zama arni, ka yi shirka. Wannan shine an faɗa a hankalin yan bid'a yake tashi, wai an rena annabi. Alhalin kuma saƙon annabi muke isarwa, abin da annabi ya isar kenan. Kana zuwa za ka faɗi ka abin nan, to ka zama arni. Wannan shine saƙon annabi Muhammadu, ya ka kauce ka zama arni. Da haka manzo Allah su sama yake cewa sai a ce kai ba za a zalunce ka ba. A ɗauko fefa a cikin ta akwai la ilaha illallah. A tattaro wannan takaddun shirmen sannan haɗa kashin guda 99, a sa a mizani, ɗaya a sa a dama, ɗaya a sa a haguna. Ita wannan la ilaha illallah tana haguna, ita wannan tarkacen guda 99, oh afwan, la ilaha tana dama, wannan tarkacen suna haguna. Ba za ka ce sai wannan la ilaha ta rinjayi wa'annan tarkacen tofofi na zunubi, sai a ce an gafarta maka, tafi aljanna. Sanadiyar mai tauhidi. Da kar mu wasa da aqida. Duk wanda ka gani ma a cikin malamai barawan aqida tauhidi, ka je yana ce maka za a kama shehunai, za a nemi agajin wani, to ka guje shi, shedan ne. Manzo ya ce dama za a ƙarshen duniya za a yi du'atun ila abwabi jahannam, Za a yi masu wa'azi, malami ne zai jawo aya da rawaninsa da komai da carbinsa, ba za ce amma kira yake zuwa wutan jahannama. Ba za ce duk wanda ya bi sai sun tura shi. Mai kira zuwa ga jahannama kuma shine wanda yake kira ba a Qur'ani da hadisi a fahimtar salaf. Allah ya samu dace, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya kashe mu akan aqida ta wato tauhidi. Allah ka raba mu da shirka, kai kadai muke bauta, ba ma neman agajin kowa, ba ma neman agajin dan Fodiyo, ba ma neman agajin Tijjani ko Inyasu ko Abdulkadiri, kai na manzon Allah ma ba ma neman agajinsa, na Annabi Muhammadun ba fahimta ba karara ba ma neman agajinsa. Agajin Allah muke nema ko lokacin musiba ko ba lokacin musiba. Wannan ita ce aqidar mu, hadhihi aqidatuna. Duk wanda zai kashe mu ya kashe mu akanta, duk wanda zai rataye mu ya rataye mu, duk wanda zai sa mana bom mu tashi ya sa mana akanta. Amma wallahi ba zan bar wannan aqidan ba. Allah ya rufa mana asiri. Wannan tafiya ta Ahlus sunna, matasan sunna, Allah ya sanya mata albarka. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wallahu a'lam.
Walakum ahsana min zalik. Ana Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi, kuma Allah ya kara wa rayuwa albarka. A taƙaice saboda sha'anin lokaci. Na Malam Ibrahim, na Malam Ibrahim ɗaya daga cikin matasan malaman aƙida a wannan gari namu na Bauchi, Azzannawi, kuma mu ce a turmawi ko na zannuwa ne kuma na turu. Bismillah Malam Ibrahim. Malam Ibrahim zai gabatar mana da karatu. Na san yana ɗauke da abubuwa, duk da wancan karatun da muka yi ya ɗebo bayani akan bayanin Sheikh Usman bin Fodiyo lokaci yayi. So malam sai dai sha'anin lokacin a taƙaice insha Allah ta'ala akwai in Allah ya da 15 minutes zuwa dai 20 minutes insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Gashi. Bari mu samu a sama na abin nan. Yawa.
إن الحمد لله رب الأرباب ومسبب الأسباب، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب، له القوة جميعا وله شديد العذاب. وأشهد أن لا إله إلا الله المرهوم من عصاه، والكاسر من سلك غير طريقه، الذليل من خدع لغيره. وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله. يا رب صل وسلم وبارك على صاحب الداج والمعراج والبراق والعلم، من جسمه المعسر المطهر المنور، من اسمه المرفوع الموضوع المكتوب على اللوح والقلم، بدر التجا ونور الهدى ومصباح الظلم، الحبيب الزين قرة العين. يا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ara mana rayuwa da lafiya shi kaɗai, ya zubar mana da ruwa shi kaɗai a wannan rana, ya kuma haɗa mu a bayan sallar magariba a cikin wannan anguwa ta GRA a nan cikin garin Bauchi, a ƙarƙashin haɗaɗɗiyar tafiyar nan na matasan sunna da aƙida, a ƙarƙashin jagora Ustaz Jamil Jahun, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ga Malam Al'albani Attanshawi ya gudama da karatu akan aƙida, wadda kullum mukan ci aƙidar mu mun ɗosane ta ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aƙidar mu tana da dalili da asali da tushe da ginshiki a musulunci, wadda a anguwar Mangorin Sale Turo na ce na fara shimfiɗa akan wani karatu a bayan na ambato zantukan Ɗan Fodiyo, wanda yake mana nuni ga cewa waɗannan Inyasi da Tijjani da ire-irensu 'yan cuwa-cuwa ne, masu ci da addini ne, asalin aƙidar ta kafu ne don a cuci mutane. Mata ta kawo Kukan mijinta a ɗauki laya a bata, sannan kuma mai gida ma ya zo yana da wata buƙata a wajen mai gidan shi a bashi laya cuce shi. Su ba da sa'a wa ɓarawo, su ba da sa'a kuma wa ainihin mai kaya. Wannan ya tabbatar da aƙidar su mummuna ne, babu Allah a ciki. Na ce sannan ta saba da aƙidar ɗan Fodiyo, kuma ta saba da aƙidar magabatan ɗan Fodiyo. Ɗan Fodiyo malamin sunna ne, sannan kuma aƙida ya karantar. Sannan kuma ba za mu gushe ba akan aƙida ko da za mu rasa rayuwarmu, ko da za a kashe mu a kanta. Ba za mu daina bincike akan abin da aka tarbiyyanci zukatanmu akan son Allah da ƙaunar Allah ba. Mun fi son Allah akan komai na duniya, mun fi ganin girman Allah akan kowa. Sannan ba za mu yadda ana ɗaukan haƙƙin Allah ana bawa shirmammu ba. Mutane irinmu ƙasƙantattun da ta iya yiwuwa mun fi su daraja, wanda Alƙur'ani bai ambace su ba, su ba komai ba ne, su ba kowa ba ne. Sun zo a bayan wanda suka yi wahalan aka yada addinin sun gama, suka zo suna cin dunduniyar addinin baki ɗaya. Malam ya yi magana akan aƙida, sannan kuma ya taɓa nau'ika na ibada, wanda daga cikin ɓangarorinsu nau'ika ne na bauta, wanda a wancan satin su na ambata su, kuma zan ci gaba saboda kar in ja in cinye ɗan minti 20 ɗin ban ce komai ba. Na ambaci hadisi a cikin kitabu da'awat cikin littafin Jami'u Tirmizi, hadisi na 3373. Imam Bukhari ya ambata hadisin a cikin littafin Adabul Mufrad, hadisi na 658. Abu Ya'ala a cikin Musnad nashi, hadisi na 6655, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce: "Mallam yas'alillah", duk wanda bai roƙon Allah a cikin ku mutanen duniya, ba fa bai roƙon Inyasu ba, ba fa bai roƙon Tijjani ba, domin da Tijjani da Inyasu na ce duka arzikin Allah suke ci. Dukkanin sun fada cikin damuwa Allah suke kira. A idan magoya bayan su ne suke ce su ma abun roƙa ne, su ma za a iya roƙansu, amma billahi allazi la ilaha illa huwa Allah suke kira. Shi ya saka da Allah ya tashi kama shi, da ya turo mai manyan mala'iku wa'inda suka iya fisgar rai da ƙarfi, da Allah ya ce wannan za'ati garka, sai ya fara cewa rabbu kamsa da ka'ik, Allah minti 5, Allah minti 5. Saboda menene? Mummunan ƙarshe ne. Mutanen kirki da ambaton Allah suke mutuwa suna farin ciki. Salmanul Farisi, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zai mutu, sai ya ce da matan shi: "Ki je ki ɗauko turare ki yayyafa, ki bi kan shimfiɗa ta ko ina ki yayyafa turaren nan, ni ma ki canza mun tufafi. In kika gama ki buɗe kowane ƙofa da wundo a cikin gidan nan." Me yasa ka ce haka? Ya ce: "Fa inna liya zawwarun, ina da manyan baƙi masu daraja." Ya ce: "Idan kika gama ki tafi, an jima ki dawo, sofa ta ɗule ni za ki dawo ki same ni ina shirye tsaf akan gadona." Ta shirya shi, ta gyara komai, ta fita. Ta dawo ta samu ya mutu. Waye baƙin? Mala'iku, manyan bayin Allah. Bilal zai mutu, yana cewa matan shi: "Gadan alƙal ahibbata Muhammadin wa ahibba'u, gobe zan haɗu da abokan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masoyan Annabi Muhammad." Tana ce wa bilahahu, kai ta wayo Allah, Bilal ɗina zai mutu. Shi kuma yana wa farahahu, Bilal ɗinki ya ji daɗinsa. Gadan, gobe, alkal ahibbata Muhammadin. Ya za ka kwatanta da wanda ya mutu yana cewa rabbu kamsa da ka'ik? Bayan da za a yi mutum ɗan adam wadda uwa da uba suka haife shi, kuma ya zo a koya masa kwanciya, don zai iya jawo mayafi, zai iya rufe kanshi, zai iya rubda ciki, sai da aka koya masa kwanciya ya koyi zama, aka koya masa ya koyi rarrafe, aka koya mai tsayuwa, ya koyi tafiya. Kuma dan ya yi kai wasu shekaru ya zo ya ce shi Allah ne, kuma ku yadda. Ya ce muku wani nau'i na bauta wa Allah shi kaɗai shi ma ya kai a masa, ya kai in an faɗa musifa a kira shi ko a nemi taimakonsa ko agajinsa. Bai kai ba, bai cancanta ba. Nau'in bauta 16 Ibn Kasir ya ambata su, ya ce wa minhu du'a wal khawf wal rija wat tawakkul wal ragaba wal rahaba.
Sai ce wal isti'ana wal isti'aza wal istighasa waz zubuhi wan nuzuri. Sai ce wa ghairi zalika min anwa'il ibadati allati amara Allah biha. Sai ce kullu halillahi tabaraka wa ta'ala. Nau'ikan bauta 16 nan, da gaske akwai addu'a, roƙo, akwai tsoron Allah, wanda lokaci ba zai ba in kawo kowanne, in kawo aya, in kawo hadisi ba. Amma abubuwan da na zaɓa guda uku ne a cikinsu, wanda su na rubuta a cikin wannan takardar. Annabi ya ce duk wanda bai roƙon Allah, Allah iya fushi da shi. A ruwayar Abi Shaiba ya ce mallam ya duk wanda in ya shiga musifa da jarabawa baya kiran Allah, haƙiƙa ya gudub alai, Allah yana fushi da shi. Imam Shaukani sai yi dai mana bayani akan fiƙihun da ke cikin hadisan. Kun san mu ba ma ce ga fahimtar mu, sai mu ce waɗanda suka ga waɗanda suka ga magabata ko waɗanda suka ga manzon Allah, waɗanda duniya ta yadda cewa su ɗin malamai ne, ba 'yan wuru-wuru da ciwa-ciwa ba. Yanzu wanda ya ɗauki ƙuri fadlillahi ya fassara ta da son zuciyarsa, malaminsa ma ba haka ya fassara ba, amma saboda wannan ɗan hikimomi da barbarun da shi yake ruɗansu, suna ɗauka kamar daidai yake yi. Shi kuma ba a lissafa shi a cikin masanan littafin tafsirin Alkur'ani. Shi da ya haddace baƙi, ya haddace baƙi, yana tarjama, yana yin tarjama, sai ya ɗan kora da bayanan shi na dabarbaru, wanda nassin hadisin Annabi ya ce iya daga cikin siffar ɗan bid'a haka yake. Imam Shaukani ya ce wa fihi ma dalilun ala anna du'a min al-abd rabbi min ahammil wajibat. Wannan hadisi guda biyu da muka ambata, a cikinsu abin da za mu fahimta, lallai roƙon Allahn da bawa zai ke yi ma Allah a cikin damuwa, a cikin jinya, a cikin matsala. In bai da lafiya, Allah yake bashi. Idan ba in kana da buƙata, Allah yake maka. Wa annahu huwa adhaka wa abka. In kana dariya, wa ya saka? Allah. In kana farin ciki, wa ya saka farin ciki? Allah. In bakin ciki ya same ka, wa ya saka? Allah. Annabi Ibrahim ya ce ni na kaɗaitu zuwa ga wane? Wannan da allazi yut'imuni wa yusqin, shi ke ciyar da ni, shi ke shayar da ni. Wa ke ciyar da mu? Wa ke shayar da mu? Me yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun? Ya ku mutane, ku bauta wa Allah wannan guda ɗaya, wannan da ya halicce ku. Shine Allahn da ya halicci Annabi Adamu, shi ya halicci Hawwa'u, shi ya halicci dukkan halittu na farko. Ya iya haka, ya ce ku sani ma allazi ja'alakum al-ardha firasha, shi ya shimfiɗa muku ƙasa, ga ta nan kuna rayuwa a kanta yadda kuka so kuke sarrafa ta. Was sama'a bina'a, ya tsayar muku da sama kamar gini. Wa anzala minas sama'i ma'an, bai bar ku haka ba, sai iya zubar muku da ruwa daga sama. Me ya saka Allah kake zubar da ruwa? Allah ce fa akhraja bihi minas samarat, da wannan ruwan yake fitar muku da irin shinkafa in kun sa a ƙasa, da wannan ruwan yake fitar muku da dawa, da shi ke fitar muku da shinkafa, da shi ke fitar da maiwa, da shi ke fitar da gero. Shin in ya iya fitar mu iya zubar da ruwa ne? In ya su iya fitar da shuka ne? Allahn da ke zubar da ruwa shi yake yin wannan aikin, sannan kuma shi yake ainihin rayar da mangwaro, gwaiba, abu mai zaƙi, abu mai bauri, abu mai ɗaci, kuma kowanne akwai amfaninsa. Shi yasa likitocin musulunci suke cewa duk wanda ya ce maka ɗaci bai da amfani a jiki, ya yi kuskuren fahimta. Don idan ɗaci bai da amfani, me ya saka Allah ya halicci ɗata a jikin ɗan adam? In ɗaci bai da amfani, me ya saka ya yi mana shuwaka? Allah ya yi shuwaka, ya yi zogale, ya yi wasu abubuwa masu bauri, kowanne akwai amfanin shi. Shi ne Allah da ya halicci jijiyan tes a bakinka, wadda kake bambanta zaƙi da ɗaci da bauri, ko in ya siya maka. To ta ya za a yi ka kira Inyasi? Me rabon Inyasi? In shi Allah ne, me yasa ya mutu? Me yasa ya mutu? Kuma da ya zo mutuwan ma sai yi mummunan ƙarshe, he kuma iya roƙon Allah ɗayan da babu wani Allah sai shi. Allah guda ɗaya ne. Daga cikin mafi girman wajibai akan mu bayin Allah shine roƙon Allah. Dukkanin annabawa, na faɗi cewa hatta a cikin littafin Bible, a cikin tsohon alkawari da sabon alkawari, A tsohon alkawari Annabi Musa kanshi Allah yake cewa a roƙa, kuma Allah yake roƙa. Annabi Isa Allah yake kira, Allah yake roƙa. Yohana, annabi Yahaya, annabi Yahaya Allah yake roƙa. Annabi Isa ya ce shi ya kaɗaita ga Allah ma a cikin Yohana chapter 18 verse 18 ya ce, "I ascend into my father unto your father, unto my God and your God. Inna Allaha rabbi wa rabbikum fa'buduhu, hadha siratun mustaqim." Ku bauta masa shi kaɗai. Hadisi na 3913 a cikin Jami'u Tirmizi, hadisi ingantacce. Annabi Isa sun tsaya da annabi Yahaya a inda annabi Yahaya yake, annabi Isa yake ce ma annabi Yahaya, Allah ya umarce ka da waɗansu abubuwa guda biyar, ya ce ga gaya banin Isra'ila, baka faɗi ba, ni zan faɗa musu. Sai annabi Yahaya ya ce, a'a, ina tsoro idan ka rigaye ni isar da wannan saƙon, Allah zai iya min azaba saboda ka rigaye ni isarwa. Kalmar farko ita ce bauta ma Allah shi kaɗai a matsayin bauta, abin bautawa. In an ce bauta, roƙon Allah iya ciki, tsoron Allah iya ciki, dogaro ga Allah iya ciki, neman taimakon Allah iya ciki, neman kusanci ga Allah iya ciki. Duk waɗannan abubuwan suna cikin nau'i na bautawa Allah shi kaɗai. Ba wai sai ka yi sallah ba ne kawai. Sallar kanta roƙo ne, addu'a ce. Domin Fatiha tana da ma'ana na me? Addu'a. Yana cikin littafin Musnad na Imamu Ahmad. Imamu Suyuti ya ambata a cikin Asbabun Nuzul a cikin tafsirin Suratul Fatiha daga hadisin sahabi Abu Huraira, hadisin da yake cewa, hadisul qudusi, inni qasamtu salata baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Na raba sallah tsakanina da bawana. Wannan hadisul qudusi ne, hadisi ne ingantacce. Ta fara da godiya wa Allah da rububiyya da uluhiyya da asma'i da sifat, sai kuma ta kama ainihin roƙon Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai Allah muke bauta maka, kuma a gurinka kaɗai muke neman taimako. Ainihin cikin littafin tafsirin Shaukani da tafsirin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, cikin isnadin hadisi ingantacce daga isnadin da kai ga manzon Allah, ma'anan iyyaka na'budu ai iyyaka nuwahhidu, kai kaɗai muke kaɗaitawa, wa iyyaka nasta'in ai wa iyyaka natlubul isti'ana, a wajen ka kaɗai muke neman taimako a cikin rayuwarmu, ba ma nema a gurin kowa in ba Allah ba. Imam Shaukani ya ce daga cikin mafi girman nau'ika na bauta, daga cikin abubuwan ibada na dole, wa azal mafruḍat, menene dalilin kamalan? Ya ce ni ba ra'ayina ba, ba fahimta ta ba, in ji wa, in ji Imam Shaukani. Ya ce je ka cikin Suratul Gafir aya na 60, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku kiraye ni, ku roƙe ni. Ubangijinku Allah ne Ubangijinku ko kuma Inyasi? Tijjani ne ubangijin? Waye Ubangiji? Ubangijin Annabi Musa, ubangijin Annabi Isa, ubangijin Annabi Adam, ubangijin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ɗaya ne abin bautawa. Allah yake ku roƙe ni, ku kira ni, alƙawari na ne. Allah ya ce zan amsa muku roƙo idan har kun roƙe ni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suke girman kai wajen amsa roƙon Allah, waɗanda suke girman kai wajen roƙon Allah, ba sa iya roƙon Allah, ba sa iya gaya wa Allah damuwoyinsu, ba sa iya faɗa Allah wa Allah buƙatunsu. Allah ya ce sai dai ku nuna jahannama dakirin, sannu zan sa su a wutan jahannama suna dawwamammu, za su dawwama a cikinta. Dalili da cikin Suratul Nisa'i ana 32, was'alullaha min fadli, ku roki Allah falalan Allah, ba in yasu ba, ba Tijjani ba. Malaman hadisi suka ce wa yadullu ala anna tarku du'a wal abd li rabbi min al istikbar. Wannan ayoyi guda biyu da waɗannan hadisai sai su gwada mana cewa daga cikin abin da yake gwada girman kan bawa ma Allah shine ya ƙi roƙon Allah akan damuwoyi da buƙatunsa. Duk wanda bai roƙon Allah, wai wane ne yake yaye damuwa, wa ke biyan buƙata wa bayinsa in ba Allah ba? Amma nujibul muttaru idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa'ul ard a ilahu ma Allah. Akwai wani Allah tare da Allah ne? In ya kishiyan Allah ne? Tijjani kishiyan Allah ne? To su waye su? Ba su kai a kira su ba.
Ba yanda za a yi a ce kafirci, muna son Allah, muna ƙaunan Allah, mu yadda mushrikai kuna haɗa Allah da wani. Ku sa littafanku a kasuwa kuma mu saya, ku ce kuma ba za mu karanta ba, za mu faɗa ba. Muna goranta muku, za mu sa littafan ɗan Fodiyo mu karanta saboda aƙidar shi mai kyau ne, ba mai damuwa. Za mu saka littafan magabatanmu, tafsiri tun daga Ɗabari, Ƙurɗabi, Ibn Kasir, za mu sa, za mu karanta littafan aƙida na Abu Usman Saubani, na Imam al-Ash'ari, Kitabu ta na Muhammad bin Abdul Wahab, littafin Amal Kusaifi. Za mu karanta littafan aƙida, Jami'ul Bayan za mu karanta na aƙida, ba ma jin tsoron bayyana wa, saboda aƙidar mu Alƙur'ani ne, in ma cikin Qur'ani ya zo, in ma a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku in kun isa ku fitar da Jawahirul Ma'ani da Kashful Asrari da ire-iren shi, ku saka a littattafan a masallatayyan zawiyar Tijjaniya kuke karantawa. Matsayin cewa malaman su alloli ne, shehunnai ne, suna da wani matsayi da mataki a cikin littattafansu, haka suka rubuta, amma kuma ba a karanta ma kowa. A cikin littattafan su kan faɗi wa ainihin shehunansu, su magabatan nasu, kar ku karanta wa muridi sai idan ya kai matsayi na ya yi wusuli, daga wusuli sai ya kai babbar matsayi na ƙudubi a ɗariƙar Tijjaniya, tukunna lokacin ka zama zindiki arni. Saboda to ka zamo kana ce komai Allah, kan irin su Futuhatul Makki na Ibn al-Arabi, ai arna ne, ya ce komai Allah ne, alade ma Allah ne, ya ce rigar jikinka ma Allah ne. Wannan musulmi ne? Arne ne. Duk wanda ya ce in an fada a kira Tijjani, arne ne shi. Duk wanda ya ce a kira Inyasi, arne ne. Dukkaninsu ba musulmai ba ne. Wannan aƙidar ɗan Fodiyo ma haka ya ce. Ɗan Fodiyo ya ce duk wanda ya ce ka faɗi ka kira waliyi ko ka roƙi waliyi, ka ce masa arne. Ka duba littafin At-Tamyizul Mu'minina min al-Kafir. Wannan a taƙaice kenan saboda lokaci kuma an gwada mu. Akwai mu bi ka'ida, mu bi ainihin wannan na Ahlus Sunna na ba sa uci lokaci idan an ce gashi. Amma wannan a taƙaice in mun fahimci saƙon, wadda baran duba wani topic ba, duk ran da na zo muhadara sai na gama isar da saƙon da ke takarda na insha Allah. Allah ya datar da ni da ku akan alkhairi. Allah ya ƙara mana aƙida da son Allah. Allah ya rubuta mu a cikin waliyan Allah waɗanda su ƙara haƙoƙin Allah. Allah ka nesanta mu da sabawa Allah. Wannan tafiya da na matasan sunna, Allah ya ƙara mata kaifi da ƙaimi. Malami da ya gabata, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wanda dai biyo a bayan shugaba na matasan sunna, Allah ya karfafe shi, ka ɗora shi akan isar da sako na daidai. Allah Ubangiji, kwamitin wannan masallaci da limaman, Allah ka saka musu da alkhairi. Mu da ku da waɗanda suke haɗuwa su yi ibada, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna baki ɗaya. Allah ka kare mana malamanmu na aƙida ta sunna. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malamin mu na ƙarshe kuma na gaba shine jagoran mu, bijimin malamin nan, Sheikh Jamil Aliyu Waziri. Mala, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mana muwafaka akan abin da zaka faɗa, Allah ya datar da kai, Allah ya taimaka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة الآترة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Laraba a wannan masallaci mai albarka da ke GRA layin Basefa, domin ci gaba da lakcoci da muke gabatarwa na matasan sunna, wanda cikin ikon Allah wannan kusan shine darasi na 15 wanda ya gabata cikin karatuttukan da muka yi. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu, kuma tafiya ce da aka ɗauko ta kan gyaran aƙida da kuma abin da ya shafi tauhidi. So yau karatunmu a yau zan yi ƙoƙari da in takaita, yana da faɗi.
Batu ne akan abin da ya shafi warwara da kuma abin da ya shafi fahimta ta ƙwarai dangane da da'awan 'yan ikhlasi. An samu 'yan usulubi a Najeriya sun kwanta. Aka zo aka yi 'yan da'awa sun fara yamutsi ne bai fi sati ba, Allah Maɗaukakin sarki ya sa cikin ikonsa, tun da dama ba mu muke ba, Allah shi yake yi, mu wasila ne. Karatu ɗaya muka yi a kansu, 'yan da'awa suka dandake. To yanzu kuma 'yan ikhlasi sun bayyana. To bari mu ga in dai akwai Allah a cikin ransu, su ma za su yi shiru. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Sanadin wannan al'amari guda ne, duk dai kadiya ce akan maganar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ita ta kawo batu akan 'yan usulubi suka fitar da tsari na usulubi, wannan ba usulubi da'awa ba ne. Cikin ikon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya sa muka fahimci babu kalman a usulubi alƙur'ani mai girma saboda bata da muhimmanci a addini. Allah shi ya sa bai kawo ta a alƙur'ani ba daga Bakara hannasi. Aka gama da wannan, aka bayyana da'awa wajen tauhidi, wasu suka zo suka ce wannan ba usulubin da'awa ba ne. To da Allah Maɗaukakin sarki ya sa dama aikinsa ne shi ke isar da al'amarin a lokacin da ya so, sai ya karya su a cikin sati ɗaya. Tun daga lokacin da wanda ya fara magana wannan ba da'awan addini ba ne, tun da muka yi karatu a kansa sau ɗaya bai ƙara magana ba har yau. To kaga Allah ya maganinsa kenan ta gefe guda, in kuma dan Allah yake to ya ji gaskiya hala ya ɗauka. To sai yan ikhlasi kuma suka bayyana yanzu. To bari mu ji menene mafhumin ikhlasi a wajen malamai na sunna, ba mafhumin ka ba. Kuma dalili akan haka shine wannan da'awa da muka ɗauko ta na ƙoƙarin farfaɗo da hidiman tauhidi da sauransu a jihar mu ta Bauchi da Najeriya da ma Afirka da duniya baki ɗaya, sai suke ganin wai abin da muke ba ikhlasi a ciki. To alhamdulillahi, na faɗi wani magana wacce wadda wani daga cikin malamanmu yake cewa wannan maganar taka ta zama formula. Formulan ita ce, ya aka yi muke faɗa akan 'yan bid'a suna raba satifiket ɗin aljanna, muna cewa wannan ba addini ba ne, sai gashi ahalus sunna wasu tawaga daga cikinsu suna raba satifiket ɗin ikhlasi su kuma. A matsayinka na ahalus sunna, waye ya baka waranti da assurance na zaka kalli aikin wani ka ce babu ikhlasi a ciki? Shin ikhlasi certificate ne da ni yanzu kawai zan sha kununa, in zauna daga falo na, in kunna tripod ɗina, in haska, sai in ce wane na da ikhlasi wane bai da shi? To za mu ji, tunda ai manhajinmu alhamdulillah, tunda Ahlus sunna ne kai, kaga za ka yadda da Qur'ani da hadisi. To bari mu ji a Qur'ani da hadisi ya fahimta da magabata na ƙwarai yake akan magana mene ikhlasi. Sai kuma nan ka je ka ɗauki abin da kake ganin ya maka. Yau inda yan bid'a ne suka kirkiri wannan, za mu ɗauko Jawahirul Ma'ani ne, tunda su ba sa yarda da maganan da muka yi, sai idan ya fito daga cikin littafinsu. To amma tunda kai ne ɗan cikin gida, to Allah ya fahimtar da kai gaskiya. Me ikhlasi? Mene da kuma ta'arifin ikhlasi? Wayar da kai akan waɗanda suka fito da aqidan ikhlasi. Da an yi magana mun zo an yi wa'azi akan tauhidi, akan ta Allah, sai ka ce wai babu ikhlasi a ciki. To bari mu ji ikhlasi a fahimtar maganganun magabata na ƙwarai. Akwai littattafai da ɗan yi itimadi a kansu, kamar akwai wannan littafin mai suna Alkafiya Ashafiya fil Intisari lil Firqatin Najiya, kasida ce da aka yi ta kan nuniya na babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawzi, Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Sannan kuma akwai littafin Madarijus Salikin, sannan kuma akwai Maqasidul Mukallifin, wanda wayannan talkhisat ne zan yi a cikin su. Sannan kuma akwai littafi mai taken Tahzibu Madarijus Salikin. Wayannan duk wanda yake neman wani ittila da zai ya duba wayannan littattafan, insha Allah ta'ala zai samu abubuwan da yake nema. A taƙaice, menene ikhlasi? Yana da kyau mu gane cewa ikhlasi al'amari ne wanda matakala ne, babban matakala wanda da shi bayin Allah na ƙwarai suke isa inda suke so su je. Saboda haka annabawa sun samu abin da ya shafi kai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun samu matsayi da matakalan da suka taka shi ne sakamakon ikhlasin da suke da shi a cikin al'amuransu. Da wannan ya saka wani daga cikin magabata yake cewa qulubul mukhlisina laha uyunu tara ma la yarahu an-nadhiruna Ce su masu jin tsoron Allah, masu ikhlasi a cikin zuciyarsu, zuciyarsu tana hangen irin abin da wanda yake gefe baya gani. Ka gane, kai adalci wa matasan sunna, kai adalci wa malaman da suke kira zuwa ga aƙida da kuma tauhidi a yanzu. Me yasa muka kasa zama, muka kasa zaune, muka kasa tsaye? Saboda qulubu almukhlisina laha uyunu. Shi zuciyar masu jin, masu ikhlasi, masu tsoron Allah, inji wannan malamin, ya ce laha uyunu, suna da idanu. Yayin da suka ga ana saban Allah, ana neman a ɗauki hakkin Allah a ba wa manzan Allah, to idanunsu ba zai iya gani su yi shiru ba. Tara ma la yarahu nadiruna, suna kallo irin abin da masu gani ma ba sa gani da shi. Wa ajnihatun tatiru bi ghairi rishin, su fa suna da wani fuka-fiki ne wanda yake tashi ba tare da mena ba, ba tare da gashi ba. Saboda tsoron Allahnsu da ikhlasinsu da ƙoƙarin kyautata niyya da wasu jama'a suke musu a gefe wanda kai ka kasa ganewa, wannan abin ya sa idan suka ga barna ba sa iya shiru sai sun karaɗa gari. Ila malakuti rabbil alamina, sukan yi ƙoƙari su tashi domin su haura su yi abin da Ubangiji zai aminta da su. Yawa, to saboda haka ya kamata ka gane, ashe a yayin da ka ga al'umma, wasu daga cikin matasa, wasu daga masallatayyansu, ba lalle sai wanda suka shigo tafiyan matasan sunna ba, ko waɗanda sun juya. Da wani na karanta hadisi ne, yanzu akwai matasa da nasan suna da masallatayya sama da mutum kusan biyar wanda da hadisi suke karantawa, ba a gama hadisin ba suka ce da suka mai da kitabu tauhid. To kaga waɗannan su suke duba zuwa ga waqi'ul insan, abin da ke faruwa a cikin mutane shi ake alajawa. Amma yayin da mutane suke ƙoƙarin su koma bautan wani Allah, kai kuma a lokacin kake ƙoƙarin a nemi sadaka a masallaci, huɗu banka akan sadakan masallaci, huɗu banka akan wakafin masallaci, huɗu banka akan zakkan masallaci. Ya zama kana da ido kenan? Baka da ido, ko kuma son zuciya hana ka faɗan gaskiya. Wannan shine. Da haka haqiqatul ikhlas, malamai suka ce shine ifradul haqqi bil qasdi, kadaita gaskiya da nufin faɗin gaskiyan kai tsaye. Ya zama gaskiyan ita ce a ranka kuma ita kake da nufin faɗa. Wallahi kai da ƙashin kanka ka riga ka san kalan da a wanda matasan sunna suka ɗauko shi, ƙarya kake yi ka ce wai kalan da'awa ne wanda wani ne yake mara musu baya, wanda da kuɗinsa ake yi kuma yana da alaƙa da wata gwamnati. Wallahi ba zai bayar a yi ba. Kai da bakinka, kai da kanka ka san wannan haka ne. To kenan ashe da ya kamata a matsayinka na Ahlus sunna, lokacin da kaga aikin da ba za ka iya ba kuma baka taho za ka yi muka ce maka babu waje ba, me ya kamata ka yi? Sai ka zauna ka ƙarfafa baya, ko kuma ka ce ni ma ina da wani sako da dan isarwa al'umma wanda za su amfana. Tafiya ne na kowa da kowa, tafiya ne na duk wani matashi Ahlus sunna, ko ba mu san ka ba. Yawa, iyaka kawai yakfina an takuna musliman min aqidati Ahlus sunnati wal jama'a. In kai Ahlus sunna ne wal jama'a, wallahi akwai waɗanda sukan zo mimbarin ma za su hau, sai a ranar da mutum zai hau nake sanin sunansa. Ba ƙungiya ba ne mu, gaskiya ne kawai muke bukatan a isar da ita. Akwai wani wanda zai zo ya hau, muna magana da wani yake cewa mala ya kamata a dinga tantance suwa za su dinga hawa, shi yana ganin kaman wani ilimin sa yayi karanci. Nace masa a'a, ba haka ba ne. Akwai wanda bayi da zurfin karatu, ikhlasin sa zai sa ya faɗi abin da zaka karu da shi. Mun zo mun yi karatu a masallacin Sani Masa, wani Ustaz ya zo yayi wani karatu ya tashi, da muka fito sai nake gaya wani, nace masa kaga abin da bawan Allah ne ya faɗa, abubuwa ne wanda yake na ilimi, gashi kana ganin kaman a faɗin karatu bai kai mu ba, amma ni da nake zaune abin da ya faɗa wallahi na karu da shi, kuma ban san haka abin yake ba sai da ya faɗa. Kana da masters ɗinka, kana da digiri, amma ikhlasinsa Allah zai duba, sai Allah ya buɗe zuciyarsa, sai ya ƙawata wani abu a zuciyarsa wanda al'umma musulmi da su karu da shi. Amma sai ka zo ka kalli mutane ka ce ba dan Allah suke yi ba, saboda kai kake raba shahada da dan Allah. Yanzu Ahlus sunna hatta kai ma matakin Ahlus sunna sun fara raba certificate na wani da ikhlasi, wani bai da shi. Ta ina ka samu? Waye baka wannan waranti din? A ina ka samu? A ina ka samu? Ka zagi sufaye suna raba certificate ɗin aljanna, kai kuma ka zo cikin Ahlus sunna ka raba certificate ɗin ikhlasi. Akwai adalci a cikin wannan al'amari? Saboda haka malamanmu na Ahlus sunna, ɗalibai, ustazai, yawa, mu ka san ba wani ƙarya da wani Ustaz ɗan akala ɗan yankan rake sabo da zai yi ta wanda wallahi ba mu san shi ba.
Dan wallahi a cikin shekarun mun an cire ustazanci da kaɗan za mu tsira. Shi yasa duk wani abun da za ka yi garin muke kallon ka. Abu ne wanda muka tashi a cikinsa, ciki muka tashi, garin muke kallon ka. Duk wani walankeli wanda za ka yi, neman shaharanka, hasadarka, bakin halinka, ka zauna ka ce wani bayi da ilimi, ka kake siffanta masu ilimi, ka sannafa su yadda kake so, ilimin ka bai wuce cikin cokali ba. Kana daga angonku kana raba certificate wa mutane. Duk wannan abubuwan mun san shi. Yawa. Saboda haka abin da ya kamata ka gane shine kawai malam ka sun kuyar da kanka. Yawa. In kana bukatan gaskiya ka zo ka a baka dama. Mu ba ƙungiya ba ne. Yawa. In gaskiya kake nema za mu baka dama, ka zo ka isar da saƙon Allah. Ba ma zaɓe. Kowaye kai, sawa'un kana cikin izala ne na ɓangaren Kaduna, ko kana izala na bakin na Jos, ko kana ba ƙungiya, duk ɓangaren da kake in dai kana ɗauke da gaskiya, wallahi al'azimin ka zo za mu baka dama. Wannan ita ce tafiyar matasan sunna aboci. Yawa. In kana da sako kawai ka zo malam, amma ka daina hasada. Yawa. Allah ya samu wanye lafiya. Ibrahimul Adham shi yasa yake cewa ai ikhlasu, ya ce sidqun niyya ma Allah, tsarkake niyya tare da Allah madaukakin sarki. Amma Sahal bin Abdullah ya ce al ikhlasu shine ayyakuna sukunul abdi wa harakatuhu lillah. Motsin bawa, abin da ya shafi kai, abin da ya shafi nutsuwarsa da motsinsa gaba ɗaya zama saboda Allah madaukakin sarki yake yi. Abu Usman ya ce nisyanu ru'yatul khaliqi bi dawamin nazri ila al khaliqi, mutum ya manta da duk abin da mutane da su gani, sannan ya koma kuma Allah yake nufi. Kai ka san inda suna muke nema a cikin mu akwai wanda zai magana akan tauhidi? Yanzu kana neman suna, masu neman sunan ba suna garin ba, ba malamai a garin ne? Sun yi magana akan tauhidin, sun yi magana akan aqidan, sun yi magana akan abin da yake faruwa? Ba wanda yake buɗe bakinsa akan haka. Inda suna muke nema, muna neman shahara, ba wanda zai taɓa babin tauhidi. Akwai abin da zai faranta wa mutane rai, sai ka yi shi kai ma, ba shi kenan ba. To amma abu ne wanda yanzu za mu fara karatu, don Allah ka biyo ga 'yan social media mu ka ce su gwada maka daga fara karatun mu kafin mu sauka, 'yan bid'a zagi nawa ake mana, tsinuwa nawa ake mana, sannan kuma kafin a samu masu sa mana albarka mutum nawa ne. Mun fasa? Inda muna neman suna da shahara ne, ana zagin ka, ana tsine maka, wani ya biyo kama ya kutuntuma ma ashar ya tafi abinsa, amma sai ka bashi uzuri saboda masalu ka masalil himari ne ya hamilu asfara, fa innaha la ta'mal absaru ne walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Yawa, sai ka ƙyale shi. Yawa, wani zai kira ka kaman abin kirki, kai ne malam wane, kaza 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 kaza, Allah ya sa da malam wane nake magana, yanda ka san maganan Allah zai maka. Sai ce maka to Allah ya tsine muku albarka. Sai ya gama. Yawa, sai ya ce wa Allah ya tsine muku albarka. Me dalili? Saboda wai kai magana akan tauhidi. Sai ce Allah ya tsine muku albarka, makiya manzon Allah. Wani ya kira ni fa, assalamu alaikum, kai ne malam wane wane? Nace masa eh. Da dai kai din nake magana? Nace masa eh. Mu ba kaman malaman shehunan ku ba ne, in kana neman mu zaka same mu. Yawa, sai ce wai kai ne wane wane? Nace masa yi, ni ne. To ina kira ne daga gari kaza. Nace masa to Allah ya saka ma da alkhairi, ka zo ka yi magana akan littafin Shehu Inyasi, ka yi magana akan wane ne wane ne, kai mahaukaci ne, kai kaza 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 ne. Ya gama zagin sa. Nace masa ka gama? Yace. Nace kai ne kace ma kai sunan ka wane wane? Yace. Sunan babanka wane? Yace. Nace to Allah madaukakin sarki ya saka ma da alkhairi. Ya nace masa amma ka ce ni mahaukaci ne? Yace eh. Nace masa to alhamdulillah, mahaifinka wani? Nace masa kaga certificate din haukan tare da shi aka ba mu rana guda aka sallame mu, amma ni matsalan na warke, an karɓi certificate dina. Amma an ka koma gida ka tambaye shi a ina ya ajiye nashi, ni na warke an karɓi nawa. Wannan ba shine challenge din da muke fama da shi. Ka zo ka kalle mu ka ce ba dan Allah muke yi ba, saboda kai muke yi. Ha, kai ka san challenge din da muke ciki? Ka san yadda rayuwar mu yake shiga cikin barazana akan wayannan mutanen? Kawai ka zo ka kalli mutum kana zaune daga ɗakinka kana kwance, sai ka kama raba certificate na ikhlasi. Kai ne zaka ba da ikhlasin, kai ne zaka ba da me, kai zaka cire wanda baka so a cikin ikhlasi. Wallahi ustazan jihar Bauchi, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku sa Allah a cikin ranku, ku cire hasada da baƙar keta da mummunar hasada da take cikin ranku.
Ku kama Allah. Kun makale kuna ci da addini. In an zo za a karantar da addini, ku koma kuna kyaman mutane. Ba ku koya wa mutane addini ba. Kun makale jikin masu kuɗi, kun hana su yin abin da ya kamata. A cire zakka a baku shine ci gaban addini. Ku zauna a masallaci ku ci sadakan masallaci, ba ku da sana'a, shine ci gaban addini. In an yi magana ku ce mutane ba su da ikhlasi. Ka zo ka nemi sana'a mu ba mu gaya ma ba, ko ka bincika baka gani ba. Wannan ba shine problem din da muke fama da shi, malam. Yawa, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Kaga ustaz hidimansa komi, ba shi da shago a kasuwa, bai yi da wata sana'a, bai yi da wata experience na rayuwa banda zama a masallaci, amma shi zai zauna daga inda yake a masallacinsa ya zage ka saboda kin Allah, saboda kin manzon Allah, saboda kin addinin Allah, saboda an kwankwada maka muguwar guba ta hasada, ka shata bakar hasada. Ka ce wa mutane shahara suke nema, kai kuma ka haɗa feji ka ce a yi sharing. Ha, wannan musifa har yaushe, malam? Ya kamata ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Ku san Allah dai titsiye mu gaba ɗayan mu. Yawa, ku kun wayi gari a ba ku kuɗin ka riga mai kyau ku saka, ku sayi mashin ɗin da kuke so, ku ci da sadaka, ku ci da addini, ku ci da masallaci da kuɗin masallaci. Wannan shine addini a wajen ku. In an yi magana akan a koya mutane tauhidi, to wannan kuma ku za a raba ku da mutane. Kar ku zama irin malaman bid'a, wallahi. Yawa, ku ji tsoron Allah, ku gyara niyyanku. Allah ya sa mu wanye lafiya. Wannan kenan. Dan haka magabata na ƙwarai su sun san me ake nufi da suna ikhlasi, saboda haka sun fahimci ikhlasi akan ma'ana mai kyau. Da wannan ya saka ikhlasi al'amari ne mai kyau. To amma daɗin abin, wallahi ka san Allah, inda a ce maka addinin musulunci addini ne na wani, kai da akwai mutanen da in gari ya waye da su iya cire wasu. Wala akwai wanda yanzu idan gari ya waye zai cire ka addinin, in dai addinin gidansu ne, saboda ba za ka masa ba ka masa abin da hankalinsa zai kwanta da shi. So shi kuma kira zuwa ga tauhidi wajibi ne wanda dole mutane ya ajiye su akai. Allah ya samu dace. Yana daga cikin ikhlasi, malamai suna cewa maudu'i ne wanda yake khatir jiddan, mai hadarin gaske. Min as'abil ashiya'i allati alaihi an yutabi niyyatahu wa yutabi amaluhu. Yana cikin abu mai matuƙar wahala wanda yake sa mutum dole ne ya dinga bibiya, ya duba aikinsa da kuma niyyansa akan me yake yi. Sannan ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya raba shi da duk aikin da dai ya zama don mutane yake yi. Wasu daga cikin malamai suna cewa ta'allamu an-niyya fa innaha ablag min al-amal. Ku san niyyanku, ita tafi cancanta ku santa kafin tukuna ku aikata aikin. Allah Maɗaukakin sarki ya san niyyar mu, dan me muke yi, Allah ya sani. Da haka kai da zaka je kai tasnifi, za mu ji maganar su Imamu Shafi'i da sauransu. Shin ya halatta ka kalli mutum ka ce masa cewa wai bai da ikhlasi a matsayinka na Ahlus sunna? In za ka ajiye maganar magabatanka kuma sai ka kama son zuciyanka, tunda ba a yi abin da kake so ba, ko kuma ba a sa ka a matsayin shugaban kungiyan ba. Mu ba shugabanci ne a gabanmu ba, damuwar mu isar da saƙon ne. Yawa, in kana son shugabanci sai ka zo ka a baka. Yawa, amma ka san baka isa ka hana komi gudu ba. Yadda muke isar da saƙon ma za mu ci gaba da yi, amma ba damuwar ba ne shugabancin ba. Ko a jikin wannan maganar shugabancin ba shi ba ne a gaban mu, saƙon ya isa, ko babu shugabancin za a isar da saƙon. Wannan shine. Allah ya samu wanye lafiya. Malamai suke cewa akan ikhlasi, suka ce yanfa'u qalilul amal wa kathira. In ikhlasi ya shiga cikin al'amari, yakan amfanar da aiki dan kaɗan sai ya mai da shi mai faɗi idan akwai ikhlasi a cikinsa. Wallahi wallahi ko kafara ba zan yi ba. Yadda da jajilan nan uku suka addabi Bauchi, three idiot, suka sa malamanmu magabata su Sheikh Jafar, su Albani Zaria, suka sa su a gaba da zagi da cin mutunci kowane rana, fitowar rana faduwansu faduwanta, ba su da aiki banda zagin su, banda cin mutuncin su da sauransu. Duk wanda zai yi magana cikin malamai ma yana tsoron mutuncinsa kar su shiga. Yawa, a lokacin daga su Alkanawi, su Malam Bashir Argungu, su Malam Attanshawi, gashi nan a zaune, su ne suke kalubalantansu. Yaran nan da muka zo muka ga abun sun gaba gaba yake yi, zuwa bayan sallah a cikin wata 2 fa Allah Maɗaukakin sarki ya karya su. Ka isa ka ce wannan aikin aikin ɗan adam ne?
Wallahi ba aikin mutum ba ne, aikin Allah ne. Allah ya dubi ƙazamar niyyarsu. Lokacin da muke magana da wani yake cewa yaran nan mun sa su a gaba, wai na zame musu matsala. Nace ba ni ne matsalar ku ba, ce matsalar ku Allah ya dubi mummunar niyyan ku ne, Allah ya jarabce ku ya karya ku. Dan ba ni na karya ku ba aboci, Allah ne ya karya ku, Allah ne kawo ƙarshen ku. Yawa, wallahi aikin Allah ne, ba aikin mutum ba ne, kuma mutum bai isa wannan ba. Mummunan niyyar su Allah ya duba, da cutar da bayin Allah da suka aikata alkhairi da suke, Allah ya karya su. Ba aikin dan adam ba ne wannan. To sai ka duba wannan aikin sai ka ce babu ikhlasi a ciki, kai naka shine mai ikhlasi. To ka fito ka zo kai naka mai ikhlasin, ka zo kai da Allah ka yi. In ma kana ga ba za ka zo ka saboda bakin hasadanka dan a ce mu muna sama da kai ba ne, to ka zo ka kafa daga naka masallacin ka yi mai ikhlasin kai. Ba shikenan ba, kai mai ikhlasin kai. Allah ya samu wanye lafiya. Manzo Allah yana cewa man ta'allama al-ilma li yumari bihi al-ulama aw li yumari bihi sufaha aw yasrif wujuha an-nas ilayhi adkhalahu Allahu an-nar. Dukkanin mutumin da ya nemi ilimi dan yayi jayayya da wawaye ko kuma ya wautar da ya juyar da hankalin mutane zuwa kansa, manzo Allah ya ce Allah ya wajabta masa shiga wuta. Allah ya kiyashe mu. Daga cikin alaman da ake gane cewa aiki ba ikhlasi a ciki, ga sunan malamai sun kawo. Suka ce abu na farko akwai iza ikhtalafa al-amal baina an takuna baina al-mu'minin wa baina an takuna wahdak. Idan ya zama aikinka ya sha bamban lokacin da kake tare da muminai, aikin daban kake da lokacin da kake kai kaɗanka, wannan na gwada cewa babu ikhlasi a cikin aikinka. Akwai iza ikhtalafa al-ibada baina an takuna fi khalwatika, lokacin da ka yi ibadan ya zama daban yake in kai kaɗai ne da lokacin da kuma kake a bainan jama'a. Fal ikhlasu du'ufun ne fi hadha al-amal idza ikhtalafa. Shi ikhlasi wani al'amari ne wanda idan aka samu sabanin yadda kake a can da nan, to aikin ya ɓaci, ya zama daban kake a yanayin mu'amalarka da kuma yadda kake gudanar da al'amarin. Iza asna nasu alayka aw zammuka ikhtalafa biddam. Idan mutane suka yabe ka, in babu ikhlasi a ciki sai ka ji daɗi, ka daɗa faɗi, ka daɗa bankaura. Amma idan mutane suka zarge ka, sai ya zama ranka ya ɓaci ko ka fara sassautawa da zargin mutane. To wannan na gwada ba ikhlasi a cikin aikin. To yanzu mu auna da mu da muka shanye zagin, muka yadda za mu yi a zagi iyayenmu, a zage mu, a zagi iyalanmu, a magaya mana bakaken maganganu, a ce rayuwarmu na cikin hatsari, a mana tahdidi da mutuwa, a yi wane ne, duka wannan mun shanye, mun yi shiru. Da kai da kake tsoron zagin mutane da followers ɗinka, da ka zauna ka ce ba za ka shiga cikin maganan ba, kana tunanin followers ne kai, wane ne wanda ya fi kusanci zuwa ga ikhlasin a ganin ido? Ba mu ce muna da ikhlasin ba, wa ya fi kusa tsakani da Allah? Kai da ka zauna kana ganin barna ka kame hannunka, ko kuma wa? Allah ya samu wanye lafiya. Akwai alamomin ikhlasi da malam yayi bayani akai. Yace alamatul ikhlas shine annaka la yakhtalif amalak wa anta fi mala'in. Aikinka baya sabawa akwai ikhlasi tsakanin kana cikin mutane da kuma waye gari kai kadai ne. Min alamatul ikhlas anna al-amala la yazidu bil madih. Aikin dan an yabe ka ba za ka ci gaba da jin kanka ba inda akwai ikhlasi a ciki. Wala yanqusu bizam, kuma ba za ka rage ba dan ana zagin ka. Wannan na gwada akwai mene? Akwai ikhlasi, akwai istiqama a ciki. An fahimta? Min alamatul ikhlas, sannan ya kasance wato ainihin daga cikin alaman ikhlas shine an taqbida thamana amaluka mubasharatan min Allah. Kana jiran ladan aikinka ne kai tsaye daga wajen wa? Allah madaukakin sarki. Wa hadha huwa sawab, wannan shine daidai. Anta rafa'ata amalan ila Allah mukhlisan, ka daga aikin ne kana mai neman mene? Lada a wajen Allah kawai. To saboda haka wannan kenan. Kenan wannan ya saka Abubakar yakan yi addu'a yana cewa Allahumma innaka in balauta akhbarana faddahtana wa natakta astarana wa anta arhamar rahim wa anta arhamur rahimin. Yakan ce ya Ubangiji Allah, lalle idan ka jarabce mu da bayyana ayyukanmu ko da ba da ko da mu yi ƙoƙari mu bayyana abubuwanmu dan a gan mu, hakika ka bata aikinmu. In ka buɗe mana abin da ya shafi wato ainihin abin da ka rufe mana shi, to babu shakka za mu halaka. Wa anta arhamur rahimin, ya Allah kai ne mafi kyawun rahama, mai rahama wanda yake ba da rahama zuwa ga bayi. To idan Abubakar yayi aiki yana tsoro, to fa ma baluka da kai. To saboda haka yana daga cikin ayyukan ikhlasi Aiki ne kamar yadda Imam Shafi'i ke faɗa da sauran magabata na ƙwarai, suna cewa la ya'lamu niyya wal ikhlas illa Allah. Ba wanda ya san niyyarka da ikhlasin ka sai wa? Sai Allah. Yau gashi an samu a cikin Ahlus sunna wasu yan ikhlasi ne su. Su suke ba da certificate ne ikhlasi ma wanda suke so. Duk wanda bai zo ya zamo a ƙarƙashin su ba, to duk abin da zai karantar ba ikhlasi a ciki. Wai lalle sai idan yana ƙarƙashin su shine dai aikin ikhlasi. Kai kafin a haife ka, ka ware ƙungiyar da ka ware ka mata suna, mutanen da suke da'awa a baya da ba su san ka ba shekara 100 da ya gabata, aikinsu Allah bai karɓa ni saboda ba su san ka ba, ba haife ka ba a lokacin. Duk aikin da suka yi babu ikhlasi kenan saboda kai, saboda a lokacin kai baka sani ba. Suke cewa al-ikhlasu laysa fi bani bashar, sanin ikhlasi ko kyautata niyya baya hannun dan adam. Yatatalla ala ikhlasihi hadha bainaka wa bain Allah. Babu dan adam din da ya isa ya miƙa ya leƙa zuciyanka ya ce wannan na da ikhlasi ko wannan bai da shi, sai dai Allah. Wannan Allah ne kadai yake da iko akan haka. Wannan shine fahimta magabatanmu. Wallahi azza wa jalla satirun, Allah Maɗaukakin sarki ya lulluɓe wannan. Ma za yantawi qalbaka, menene abin da yake kunshe da zuciyanka? Haza bi ilmin lahi, wannan yana cikin ilimin Allah ne. Falizalika kama allamana nabiyyu al'adab, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi ya koya mana yake cewa ihzarul hukuma ala bawatinin nas. Manzon Allah ya ce ku kiyaya, ku guji yanke hukunci akan abin da ke cikin zukatan mutane. Kai baka isa ka yanke hukunci ma wani ba. To kaga wannan kenan ashe yana nuni akan cewa abin da ya kamata ya ƴan uwa shine mu yi ƙoƙari mu sanyaya zuciyarmu, mu daura fahimtar mu akan daidai. Malamai sun yi bayani akan ikhlasi akan abubuwa daban-daban. Malamai suna cewa abin da ya shafi al-ikhlasu shine mutum ya yi aiki don neman yardan Allah ba tare da neman yardan wani ba. Sannan ɗaya daga cikin malamai yana cewa al-ikhlasu an takuna al-haraka was-sukunu fi sirri wal alaniya lillah, ya zama duk abin da zaka yi saboda Allah ne madaukakin sarki kake yin sa gaba ɗaya. Shi yasa yana ɗaya daga cikin maganan Imam Shafi'i da yake faɗa, yana cewa la an artaziqa birraqsi afdal min an artazika bid-din. Yace wallahi da in nemi arziki da addini in ci da addini, ya ce wallahi tallahi gwanda in je in nemi arziki da rawa da mene da waƙa yafi alkhairi da kaɗe-kaɗe da rairayi. Yace amma ba zan nemi arziki da mene ba, da abin da ya shafi wani maganan addini ba. Ɗaya daga cikin salaf ana ce masa ma balu kalami salafi anfa'u min kalamina. Aka ce masa me yasa maganganun magabata a da zaka ga malami yayi magana guda ɗaya sai maganan ta yi tasiri, wani ya zo ya ɗauki wannan magana ya buga littafi akai, maganan magabata yake da amfani fiye da maganan mu. Kala sai ya ce li'annahum takallamu li'izzil islam, saboda su suna magana ne saboda musulunci ya ɗaukaka. Magabata sukan yi magana ne don musulunci ya tashi. Wa najatun nufus, sukan yi ne don zuciyarsu su tsere ta izzin nafs. Mu muna yin magana ne don mu ɗaga kanmu. Wa talabu duniya, mukan yi magana ne don neman duniya. Wa irda'il khalqi, mukan yi magana ne don followers ɗinmu. Ba ma son followers ɗinmu ransu ya ɓaci, ba ma son mabiyanmu a masallaci su ji cewa tauhidi ne ransu ya ɓaci, ba ma son haka. Yace saboda haka shi yasa aikin ku baya isa yadda Allah yake so. Ka sa Allah a cikin ranka in zaka gudanar a matsayinka na malami. Yawa, saboda haka yake cewa lalle wa'annan abubuwan ya kamata kowane ɗan adam ya yi ƙoƙari ya kiyaye su, domin da su ne idan mutum ya yi riko da su zai samu ya tsira. Saboda haka a gurguje, na ga lokaci ya ja sosai, kar mu sa'a ma juna dangane da abin da ya shafi karatu ɗin. Na dangane da abin da ya shafi a matsayoyi da abubuwan da ake bukatan ikhlasi a kansu, akwai al'ibadatul jawarih wanda ake bukatan ikhlasi a cikinsu, akwai wanda ba za ka iya gani ba. Akwai ibadatul qalbi. Ibadatul qalbi ita ce al-ikhlas, tsarkake Allah a cikin zuciyarka. Akwai na al'ainu, na ido, shine ibadatuha gaddul basar, shine ka mene, ka kiyaye ganinka. Akwai na kunne, shine zama kunnanka ba zai ji abin da zai saba wa Allah ba. Akwai al-lisan, ibadatuha an yandabita bil khairi wal amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ya zama ka takaito akan umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki. Al yadu, hannu, ibadatuha al ihsan, shine kyautatawa.
Wal ata, da kyauta. Wa laysa al batshu, ba kame hannunka ba. Wai ana so dukkanin waɗannan ikhlasin inda ka yi su, inda hannu ne ya zama kayi da kyakkyawan niyya. Akwai a ibada na ikhlasi na arrijulu, shine ibadatuha as-sayru ila al-masajid, ya zama kana tafiya zuwa masallaci, lalal malahi, ba wai kafanka ne ɗauke kai ka wajen kallon ƙwallo ba, ko ya kai ka wajen abin da bai dace ba a shari'ar musulunci. To saboda haka yana daga cikin shurut na abin da ya shafi al-ikhlas shine zama Allah kake nufata da wannan. To malamai suka ce akwai ishara da malamai suke yi, shine yaya za ka yi ka gane aikin da kake akwai ikhlasi a ciki? Suka ce iza rafa'ata ila Allah amalan khalisan ya'tika min Allah sakinatan tas'adu biha. Yayin da ka aikata aikin, idan tsakaninka da Allah kai da ikhlasi, da ka ji wani sakina, nutsuwa ya zo maka. To wannan yana gwada aikin dan Allah kai. Ko mutane suna zagin ka, sai ka ji a nitsa kake. Amma idan ka ga mutane suna zagin ka, hankalinka na ta tashi, ni followers ɗina kan rabu da su, ni yanzu duk gari za a zama ana zagi na, ni kaza ka samu matsala mala, ka samu matsala, ka samu matsala. Allah ya ganar da mu. Yana daga cikin sharaɗin karɓan aiki shine al'amalu salih la yaqbalu illa bi shartaini, sai an samu sharaɗi biyu. Wa kullu shartin lazimun, kowane sharaɗi na tare da ɗan uwansa. Ay yakuna sawaban, ya zama abin daidai kake faɗa. Yawa, wani ya kira ni yake mun nasiha, daga cikin malamai ne, yake cewa kaza kaza, muna jin daɗin abubuwan da ake yi da sauransu, amma dai abin nan ɗin ne, yanayin intihak ɗin ne, yadda ake hawa, yadda ake kaza kaza kaza, usulubin ne waye. Nace masa dakata malam. Yawa, nace masa malam, tsakani da Allah ya kamata in za a yi magana a dinga mana adalci. Nace masa kafin wannan abun maybe halaka sani, alal akalli ni ta fuskata ina da kusan shekara 15 ina karantarwa. Yanzu haka in zauna a ce zan fara karantar da mutane, a shekarun baya ka taba ka ji irin wannan karatun? Ya ce a'a. Na ce mun zauna da kai tsawon shekara kusan 3 muna karantarwa tare da kai, ka taba ganin karantarwa na lokacin da ya juya lokaci guda saboda wani dalili? Ya ce a'a. Na ce to ya kamata lokacin da kaga karantarwan ta juya ka tambaya me dalilin haka. Da ya kamata ka yi tambaya ne. Yawa, duk shekara fa ina tafsiri, kuma suna bi su wanda suke zagin mu a yanzu, kuma sun san ba haka usulubin karantarwan yake ba. Me yasa usulubin ya canja? Mutane ne suka canja. Dujalai muka samu abocin mutum uku, dole sai mun musu yaren da suke ganewa tukunna. Wancan usulubin da kake faɗan har abada ba za su gane shi ba. Yawa, shine kuma da wannan canjin Allah Maɗaukakin sarki ya karya su. Yawa, na ce masa to kaga ya kamata ka mana adalci, in kaga an canja to dole a canja. Wannan shine. To saboda haka sharaɗin karɓan aikin ya zamo sawabu ne. Sai ce to mu ni bana zargin ku akan abin da kuke faɗa ba haka ba ne, don abubuwan da kuke faɗa daidai ne kuma muna yabawa da sauransu, amma dai usulubin ne a dinga kaza kaza kaza. Ce to ai usulubin canjawa akai, mu ma muka canja, in suka canja mu ma za mu dawo. Shine in suka bari su daina zagin malamanmu, su daina cin mutuncinsu, ai sun ce sun bari, sai da suka ji mun ce mun tafi hutu suka zo suka ci mutuncin Mahmud Gumi. Kaga ba za mu yadda da wannan ba. In duk wani malami zai damu ba za mu yadda ba. Yanda suke jin matasa ne sai da jini a jikinsu, mu ma matasa ne, mu namu na tafasa. Yadda suke jin nasu na tafasa, haka namu yake tafasa. Kuma su sun san rashin kunyan su da suke ji da shi, in aka daure shi, in muka ce za mu buɗe namu fa, ka san shi Ahlus sunna duk abin da ya ce zai yi, to in ya fara nashi wallahi ba za ga naka ba. Yawa, wannan ita ce gaskiyar magana. Allah ya sa mu gane wannan kenan. Da haka kiran da nake wa sauran ɗalibai Ahlus sunna shine a dinga mana adalci, a dinga kallon al'amuran ta yadda ya dace. Ai wifqan min hajillah, ana so ne abin da zaka karanta ya dace da manhajin Allah madaukakin sarki. Sharadi na biyu, ayyabtagiya bihi wajhullah, ya zama hanyar da kake nema din hanyar Allah ne. Ayyakuna khalisan wa sawaban, ya zama kana yi dan Allah ne. Sannan kuma ya zama abin da kake karantarwa ya dace da hadisan manzon Allah da Qur'ani. Ba wanda zai ce mun zo muna karantar da aqidan Shi'a ne, to alhamdulillah. Ba wanda zai ce a'a ba ku iya karatun ba kuke yi, alhamdulillah. In ce matsalar ikhlasin ka ne, to Imam Shafi ya ce ikhlasin ba kai da ka faɗa ba, Allah ne yake yankewa. Ka bari sai mun je sama, in Allah yanke hukunci sai mu yadda. Amma a nan kar ka ce za ka ba da certificate money, dan kai ma aka ce za a baka ba za ka sha ba. Allah ya sa mu dace. Da wannan ya saka Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake faɗa a wannan littafin mai suna Al-Kafiya Ash-Shafiya fil Intisari li Firqatin Najiya fi zuhur al-firaq bayna at-ta'ifatayn wa adam iltibasihi illa ala man laysa bizi ainaini. Yace ya kawo wasu waƙoƙi a nan, yake cewa a yayin da barna ta faru tsakanin ɓangarori biyu, Wanda suke gane barnan su ne masu ido biyu. Duk mai ido ɗaya baya ganewa. Kenan sabon ustaz, sabon yanka, wanda ilimi bai ishe shi ba, shi yake ganin cewa wai bai kamata a dinga yin haka ba, dan ilimi ne bai ishe shi ba. Baya hange da ido biyu, baya duba waqi'ul insan, waqi'ul bashar, me ke faruwa a cikin al'umma kafin a alaja. Abin da yake faruwa a cikin al'umma shi yake magana akai. Amma ba za mu zama irin malaman da ba, abu na damun mutane kuma muna shiru akai ba, bai yiwuwa. Ba a san malamin suna da wannan ba. Yawa, mu kuma mun isar da formula guda, muka ce mu dai ba malamai ba ne, mu ɗalibai ne, amma mun san ƙarya kake ka kalle mu ka ce mu jahilai ne. Ka san wannan maganan kuma kai ka sani mu dai ba malamai ba ne, amma ka kalli idanunmu ka ce mu jahilai ne, ƙarya kake. Wannan kuma mai gidanka ma bai faɗa haka ba, ballantana kai sabon yanka, yankar da ke sabo. Malam ya ce wal farqu bainakum wa bain khusumikum, ya ce bambancin da ke tsakaninku da waɗanda kuke kusuma da su, inji Ibn al-Jawziya, yadda ka san na kallon yan kalasi a yau. Yace min kulli wajhin sabitun bi bayani, ai ta kowane fuska a bayyana abin yake. Ma antum minhum wala hum minkum, shattani baina sa'adi wad-dabarani. Sai ya ce fa iza da'auna lil qur'ani da'awtumu lir ra'ayi, ayna ar-ra'yi min qur'ani, wa iza da'auna lil hadisi da'awtumu antum ila taqlidi qawli fulani. Sai ya ce wa kaza talaqaina nususa nabiyyina biqabuliha bil haqqi wal iz'ani, min ghairi tahrifin wala juhudin wala tafwidi zi jahlin bila irfani, lakin bi iradin wa tajhilin wa ta'wilin talaqaytum ma'an nukurani, ankartumuha juhdakum, fa iza ata ma la sabila lahu ila nukurani, a aradtum anhu wa lan tastanbitu minhu hudan li haqa'iqil imani. Sai ce fa izabtulitum mukrihina bi sam'iha fawwattumuha la ala al-irfani, lakin bi jahlin lillazi siqat lahu tafwidu i'radin wa jahli ma'ani. Sai ce fa izabtulitum bi ihtijaji khusumikum awlaytumuha daf'an zi sulani, فالجهد والإعراض والتفويد والتأويل هز النفس عند الجاني، لكن لدينا هزه التسليم مع حسن القبول وفهم ذي الإحسان. Yake cewa wal farqu bainakum wa bain khusumikum, bambancin da ke bambanta mu da waɗanda suke kusuma ba ilimi shine min kulli wujatin sabitun bi bayani. Mu duk abin da muka faɗa za mu kawo aya da Qur'ani, za mu kawo Qur'ani da hadisi. Yaya za a yi ya ce mu muna ce muku ga Allah, ko kuna ce mana ga fahimtar wani malami? Fa iza da'auna lil qur'ani da autumu lir ra'ayi, in muka ce muku ga ayan Qur'ani, duk ayoyin Qur'ani suna kira akan ayi tauhidi, kai ka ce ba usulubi, kaga ba mafita, ka dawo ka ce ba iya da'awa ba, kaga ba mafita, ka dawo ka ce ba ikhlasi. To ka faɗi ikhlasin me ake nufi da fasda bima tu'mar wa a'rid anil mene, wa a'rid anil mushrikin. Akan tauhidi Allah bai ce fa fa'al ba, sai ce fasda. Malaman lugha me suke nufi da as-sada'u? As-sada'u tana ɗaukan kaman bugu ne. Fasda bima tu'mar, Allah ya ce, Allah bai ce faf'al bima tu'mar ba. Akan tauhidi muna maganan hadisi, kai kuma ila taqlidi qawli fulani, kai maganan malamin ka kake yi kawai dan malamin ka ya karatu a Saudiya sai ya zama manhaji. In ya saba Qur'ani da hadisi an ce maka za mu bi shi ne? Binisbati lil Islam an samu lil kabir. Musulunci baya magana da wani maganan wani malamin ya saba wa mene, wa abin da ya shafi aqidan Ahlus sunna. Ra'ayinsa ne ya zauna akan ra'ayinsa, Allah ya bashi lada, amma bashi da zarran da zai daura mu akan ra'ayinsa na son zuciya. Bashi da wannan zarran dan ya je yayi dakta ko kuma shi professor ne, ya riƙe professorincinsa. Muna nan tafi yawa, amma gaskiya bai isa ya zo ya hana faɗa ba. Allah ya samu gane. Baitin na da yawa, ga lokaci yayi, barin karanta na ƙarshe. Yace fal juhud wal i'rad wat tafwid wat ta'wil hazzun nafsi indal jani. Yace shi jayayya da rashin karɓan gaskiya yakan zamo rabo ne ma mai neman jayayya da wanda baya neman gaskiya. Amma lakin ladaina hazzuhu taslimu ma mu Ahlus sunna muna da wani rabo, rabon mu shine hazzuhu at-taslimu, mukan mika wuya ma'a husni qabulin, tare da karɓa mai kyau, wa fahmi zil ihsani, da fahimta na kyautatawa idan ka zo da gaskiya. Wallahi idan ka zo da gaskiya, Yadda aka karɓi gaskiya hatta a bakin shaidan, wallahi mu ma za mu karɓa. Amma ya zama abin da za ka sauke mu akai akwai ilimi, akwai ilimi a ciki. Kar ka zo ka mana magana na jahilci. A ƙarshe, Allah Maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu da 'yan ikhlasi. 'Yan ikhlasi, ku ji tsoron Allah. Da'awar ikhlasi ba da'awa ce ta Ahlus sunna wal jama'a kai tasnifin wannan na da ikhlasi wannan bai da shi ba. Ku bar wannan da'awan. Yadda kuka bar ta da'awa, to ku bar ta ita ma ikhlasin. Ku ji tsoron Allah akan wannan. Fatan da muke, Allah Maɗaukakin sarki ya daura mu akan daidai, kuma Allah ya daura mu akan fahimta na daidai. Tafiyar mu ba tafiya ne na cin mutuncin wani ba, tafiya ce na fayyace gaskiya a makaninta. Don haka duk wanda yake da wani abun faɗa cikin kowane ɓangare daga cikin ɓangarori, na sha faɗa daga kan ɗan izala na Kaduna, ‘yan izalanmu na Kaduna, da kuma ‘yan izala na Jos, ‘yan izalanmu na Jos, da kuma ‘yan ba ƙungiya, da wanda yake ganin shi ba zai mamannu da kowa ba. Duk wanda yake ganin yana da abun faɗa, ƙofar mu a buɗe take, ya zo ya isar da saƙon Allah. Shari'a ta ya kasance aqidan Ahlus sunna zai yada, kuma sunna zai yada, kuma tauhidi zai yada, kuma aqida zai yada wa mutane, dan mutane sun ci su karu. So wannan shine saƙon insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya samu wanye lafiya. Ayi haƙuri mun dan ja lokaci kaɗan. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya amfanar da mu. Ban sani ba, a gurguje ko akwai mai tambaya ko mutum ɗaya? In ya so mu amsa, kuma babu sai mu yi addu'a insha Allah ta'ala. Tashi na Imam din masallacin, Malam Faisal. Na'am, to in babu komai malam, ko akwai bayani? To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Muna mika godiya zuwa ga kwamitin wannan masallaci mai albarka da sauran matasa waɗanda suka hana idanunsu lokacin bacci a yanzu, musamman ma da yake an yi ruwa ga sanyi, lokaci ne na da bacci zai yi daɗi, kuma suka zauna suka saurara. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu kowa lada a cikin mizaninsa. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwanku albarka. Wannan makaranta da take jikin wannan masallaci, Allah ya daɗa ƙarfafa malaman wayanda suke agazawa a cikin wannan makaranta, suke ba da shawarwari, tsofin cikin wannan anguwa da na masallaci. Allah madaukakin sarki ya kara musu albarka, Allah ya kara wa rayuwarsu albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya, Allah ya kuma sanya wa kowa lada a cikin mizanin sa. Mata da suke cikin gida su ma da suka saurara, Allah ya sa ma kowa lada a cikin mizani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin kaddarawarsa aka gabatar da wannan karatu lafiya. Sa'annan muna gode wa su malam da Allah ya ba su dama suka zo suka gabatar da karatu yadda ya dace. Da fatan Allah ya ba mu ikon aiki da abin da aka karantar da mu. Sa'annan muna roƙon Allah ya maida malam gida lafiya. Sa'annan muna roƙon Allah ya sanya malam idan muna roƙon malam a sa'ilin da muka sake neman alfarma na wajen a gabatar da irin wannan karatun, malam zai zo kuma za a gabatar da karatun kamar yadda ya dace. Ina ganin wannan shine a taƙaice iyakar abin da zan faɗi kenan. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.